أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ‘Yan uwa waɗanda suke tare da mu a daidai wannan lokaci, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na majalisin malamai, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa ta DITV Alheri Radio a kullum, kuma a daidai irin wannan lokaci ƙarfe 9 na yammaci zuwa 11. Shiri ne wanda Alhaji Dr. Yahuza Yashe yake ɗaukar nauyin kawo muku shi daga aljihunsa, wanda muke haɗuwa da mu da kai mai kallo da saurare wajen yi masa addu'a da fatan alkhairi. Shirin majalisin malamai shiri ne wanda ke ƙoƙarin gayyato malumma waɗanda sukan zo su karantar da mu, su ilmantar da mu, su tunatar da mu abin da muka manta, su sanar da mu abin da ba mu sani ba, su kuma ɗora mu akan abin da yake shi ne daidai a ƙarƙashin karantarwar addininmu na musulunci. Su ma waɗannan maluma waɗanda ba su gajiyawa wajen amsa gayyatar da muka musu, mu ma a lokaci guda ba mu gajiyawa wajen yi musu addu'a da fatan alkhairi. Allah ta'ala muke roƙo ya saka musu da alkhairi. Alhamdulillahi, yau ma kamar kullum Alhamis 1 ga watan Zulhijja, hijira ta manzon tsira annabin rahama sallallahu alaihi wasallam 1443, wanda ya zo daidai da 30 ga watan 6 a kalanda ta miladiya 2022. Allah cikin ikonsa da yardarsa da kuma rahamarsa ya sake dawo da mu wannan majalisi domin ci gaba da sauraron karatuttuka daga bakin malummanmu kamar yadda muka saba. A inda a yau muke tare da maluma guda biyu waɗanda za mu kasance tare da su a tsawon wannan zama da za mu yi na kusan awa 2 insha Allahu ta'ala. A hannun dama na ina tare da Dr. Al-Imam Muhammad Khamis Muhammad Al-Hafiz, babban limamin masallacin Juma'a na Tudun Wada, masallacin Juma'a da aka fi sani da suna masallacin 'yan Lilo, kuma ɗaya daga cikin malaman da ke karantarwa a tsangayar Larabci a jami'ar Kaduna, wato KASU, kuma ɗaya daga cikin malamai masu da'awa a wannan jiha tamu ta Kaduna. Akramakallahu, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Lafiya?
Alhamdulillah, tamam.
Ɗalibai
Alhamdulillah, mun gode Allah. Alhamdulillah. Amin, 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 amin. Jazakumullah khairan.
Bayan malam muna kuma tare da ɗaya malamin na biyu, shi ma malami ne a jami'ar Ahmadu Bello, sannan a lokaci guda kuma limami ne, a Sheikh Saleh Muhammad Yaqub. Akramakallah, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Lafiya lau, alhamdulillah.
Sheikh Saleh da malamin da ke bayani akan abin da ya shafi ganin wata. Duk inda aka ga wannan fuska, an san fuska ce da ba ta barin ko ta kwana, ba ta barin kar ta kwana akan abin da ya shafi ganin wata. Alhamdulillahi, abu ne mai kyau mutum ya shahara da wani abin da al'umma suke amfana da shi. Allah ta'ala ya ma rayuwa albarka.
Amin.
A waɗannan malamai guda biyu, da dokta da kuma sheikh, su ne waɗanda za mu yi wannan zama da su in Allah ya so ya yarda.
Kuma zaman da za mu yi zama ne a ƙarƙashin matashiyanmu na yau ko maudu'inmu na yau, wanda muka sa ma suna ayyukan alkhairi. Ayyukan alkhairi ayyuka ne waɗanda kowane lokaci musulmi nagari ya kamata ya siffantu da su, sai dai babu laifi a kuma tunatar da shi lokaci bayan lokaci. Sannan babu laifi a nuna masa cewa a tare da cewa ayyuka ne na alkhairi, to kuma akwai lokutan da gabatar da su ya fi tsada, ya fi lada a kan wasu lokutan na daban. Don haka wannan shi ne karatun da za mu saurara daga bakin malamanmu guda biyu, musamman shi dokta, insha Allahu ta'ala. Amma kafin dokta ya fara, za mu so shi Sheikh ya mana bayani akan abin da ya shafi ganin wata, yanda har muka tsinci kanmu a lissafin ganin wata na yau, wanda yake nuna mana cewa yau 1 ne ga watan Zulhijja, saɓanin tunanin wasu da suke tunanin yau ya zama 30 ga watan Zulqa'ada. Malam zai karanta mana, sannan zai yi mana bayanin yadda tafiyar watanmu yake da kuma tafiyar wasu ƙasashe, musamman Saudiya. Sannan kuma babu laifi idan malam ya ɗauko lissafin ganin watan nan tun daga watan Shawwal, wato watan da ya biyo bayan Ramadana, ya zuwa yanzu. Akramakallahu, bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Muna ma Allah godiya maɗaukakin sarki da ya tara mu a wannan lokaci mai albarka a wannan shiri. Sannan muna godiya ga wannan gidan TV da rediyo da baya gajiya wajen ilmantar da al'umma akan abin da ya shafi al'amura na rayuwansu na yau da kullum da kuma abin da ya shafi addini. Game da tambaya da Malam Abdulrahman ya yi a kan lissafi, wato akwai wani maudu'i da muka taɓa yi a wannan gidan TV cewa wato gidaya maganin mantuwa. Wato wannan yana da kyau wannan lissafi ɗin. Idan ‘yan uwa musulmai ba su manta ba, a Najeriya mun fara azumi a ranan wato 2 ga watan, ko ai ɗaya, ranan 2 ga watan wato 4, April kenan. Wanda 1 ga watan 4 na shekara ta 2022 shine ya zama 29 ga watan Sha'aban, ran da aka fara neman watan Ramadana kenan. Sai Allah ya ba da wato iko aka ga watan Ramadana, sai aka fara azumi a ranar 2 ga watan 4 na miladiya shekara ta 2022, ya zama 1 ga watan Ramadana, wanda mun fara da ƙasashe ɗaiɗai na musulmai kusan 23. Sai kuma ƙasashe 11 suka fara washe gari bayan mu su kuma da kwana ɗaya kenan, 3 ga wata kenan. To muka yi Ramadan aka cika 30. Sai ya zama ranan wato 20, ranan 29 ga watan Mai shine ya zama wato, ai, 30 ga watan Mai shine ya zama 29 ga watan Shawwal. Bayan an yi abin nan kenan, an yi azumi. A azumi 30 aka yi a Najeriya kamar sauran ƙasashen duniya, ƙasa ɗaya har guda 26 na duniya wanda muka yi azumi 30 tare da su. Aka yi sallah ranan 2 ga watan Mai. Domin 1 ga watan Mai shine aka, to 29 kai ga watan Mai, ga watan April aka nemi wata. To ba a ga wata ba aka cika 30. Ranan Lahadi kenan. Sai zama Litinin 2 ga watan 5 shine ya zama 1 ga watan Ramadana. Wasu kuma suka yi sallah a 1 ga watan 5 ɗin, wanda suka yi sallah ranan Lahadi, mu kuma muka yi sallah ranar Litinin. To wannan shine ya kawo mu har zuwa yanzu. Jiya ya zama wato 29 ga watan 6, ya zama daidai da 29 ga watan wato mai sunansa Zulƙa'ada. Aka so Jun da mai sunan shi Da Zulƙada suna tafiya tare, don ita watan Mai ta yi 31, to 1 ga watan Juni ya zama 1 ga watan Zulƙada. To jiya aka nemi wata kuma aka samu tabbacin ganin wata a ƙasashen musulmai da yawa wanda suka haɗa da Najeriya tana ciki da Saudi Arabia da wasu ƙasashen musulmai.
To a nan Najeriya, akramakallahu, akwai ko malam zai iya tunato wasu jihohin da ko kaɗan daga cikin jihohin da aka ga wata jiya?
To yau Na'am. A Najeriya a jiya, kamar yadda aka sani, kwamitin ganin wata mun fita a jihohi da yawa wanda suka haɗa da Lagos, Kano, Kaduna, Bauchi, Yola, Taraba da sauransu. A duka a cikin kwamitin ganin wata mu ba a samu labari a mu a matsayin kwamitin ganin wata ba mu samu labarin ganin wata ba, sai dai an samu labari daga ɗaiɗaikun mutane wanda suka ba da sanarwa ta fada mai alfarma sarkin musulmi wanda ba 'yan kwamitin ganin wata ba.
Wanda ba 'yan kwamitin ganin wata
To irin wa'annan shine aka karɓi labarin su aka sanar.
Kuma sun fito a jiha ɗaya ne ko a jihohi
A wurare ɗan daban-daban haka, ba jiha ɗaya ba.
Ba jiha ɗaya
Kuma a jiya ɗin, kamar yadda bayanai suka bayyana, wato watan zai iya ganuwa da na'ura misali, ko kuma idan mutum yana da wuri kila wanda yake akwai wato babu hazo, babu komi, ba ƙura, to kila za a iya ganin wata da idanu.
Haske.
To kuma dai daga cikin dalilai da yasa aka karɓi wannan rahoto ɗin, saboda mafi yawa watan Zulhijja akwai fatawa ta malamai wanda musamman malamai ɓangaren ƙasashen yamma na Najeriya, Yarbawa kenan, suna gani idan aka zo watan Zulhijja, to ko da muna tafiya akan ru'ya ta muna iya ajiye mu bi ta Saudiya, wanda wasu ƙasashe suna wannan tafiya. To sai aka haɗa da waɗannan abubuwa, sai aka sanar cewa yau 1 ga wata na Zulhijja, tunda kenan kaga watan Ramadan ya yi 30, watan Shawwal ma ya yi 30, to sai zama Zulqa'da ta yi wata kwana 29. Wannan shine abin da muke ciki a yanzu. Kuma in Allah yadda sallah za ta zama ranan Asabar kenan. A Arafa zai zama ranan Juma'a, Asabar kuma ya zama ranan wato sallah kenan, shine ranan Asabar a yanayin yadda wata yake tafiya a Najeriya.
To watanni 11 da suka wuce na addini, tun daga watan Muharram har zuwa watan Zulqa'ada da ya wuce jiya. A cikin watannin nan 11, ko malam zai iya tuna watanni nawa ne aka samu sun cika kwana 30?
A watanni guda shida suka cika 30. To yanzu da wannan ya zama bakwai kenan suka cika 30. Wanda kenan in aka cire a 12 aka cire bakwai, saura huɗu, su suka yi 29, a 11 kenan su suka yi 29 tara.
Guda huɗu sun yi kwana 20
Kana 29, sauran kuma yawwa sun yi 30. Kaga kuma in ban da Ramadan da ya yi 30 baka ji wata muƙaddama ake kiran shi ko muƙaddama, zaka ji an cece kuce na mutane ba. Kuma abun da zai baka mamaki, Malam Abdurrahman, a mutanen da suka ƙi cika Ramadan ta yi 30, misali wanda suka yi sallah ranar Lahadi, to yanzu in ka yi lissafi daga ranar da suka yi sallah, su yi sallah 1 ga watan Mai, watan biyar, watan biyar kuma ya yi kwana 31. Sosai muka fara Jun tare da abun nan ɗin. To kaga in ka ɗauki daga watan Mai zuwa farkonsa zuwa ƙarshe ana da kwana 31. To daga watan Jun kuma, Jun ɗin kuma zuwa yanzu muna da kwana 30. To idan za su yi tafi tare da mu kenan akwai watan da suka ba kwana 31, ko kuma dukkan watanninsu in suka rage su zama 30 30 kenan, wata biyu a jere su yi 30 ba tare da ma sun sani ba. To mutane da yawa suna magana akan Saudi Arabia. A wasu da muna magana da su sai ce ai mu ba muna bin Saudiya ne, gashi Saudiya sun ce 2 ga wata, ko kuma kuna maganan 1 ga wata. To Saudiya, idan mutum ya bi Saudiya, kamar yadda nake faɗi kullum, za su iya barin sa a tasha, saboda su suna yin iya adjusting ɗin date ɗinsu a kowane lokaci, saboda wannan da mutum yake gani a screen ko da ake turawa a social media ko kuma a TV ko a wani wuri ko a masallatai, a taƙawim ne wannan, wato lissafi ne na kalanda, ba kwanan wata na ru'uya ba. Shi yasa a sanarwansu na shiga na watan Zulƙada, Sun ba da sanarwa a nemi wata, kuma an nemi wata ba a ga wata ba. Amma kuma a kalandan su ta Ummul Qura ta nuna ranan da wato a ranan 30 shine zai zama 1 ga wata, 31 kai shine ya zama 1 ga watan Zulqa'ada. To sai ranan da ya aka nemi wata a duka faɗin Saudiya ba ga wata ba, ga rahoton da suka rubuta a kan abin da ya shafi watan Zulqa'ada farkonsa kenan. Wato ba kamar yadda suka faɗa, Mamlakatu Arabiyyatu Saudiyya al-ajil al-mahkamatu al-uliya fi Mamlakatu al-Arabiyyatu Saudiyya tu'linu anna al-yawm ath-thulatha, ranan talata kenan, wal mutammim li shahri Shawwal, shine zai cika watan Shawwal 30, wa anna gadan al-arbi'a 1 ga watan Yuni shine guratu shahr Dhul-Qa'da, wa alaihi saytimmu ta'dil butaqatu taqwim al-hijri. Za a gyara na wannan hijirin. Suka gyara, suka kuma ce nan ba'da taharri ad-daqiq, bayan neman wata wanda suka yi sosai a ƙasar Saudiya, guratu shahr Dhul-Qa'da wanta bayyana lana anna duwal al-arabiyya wal islamiyya, ƙasashen Larabawa da kuma na musulmai na duniya, mimma fiha mamlakatul arabiyyatu saudiyya, wanda Saudiya tana ciki, to watan Zulqa'da zai fara ranar Laraba 1 ga watan Yuni. To ranar Laraba ɗin, bayan da can sun rubuta 1 ga wata a ranar Talata, Talata ɗin sai ya zama a ru'uya 1, sai ya zama ran Laraba sai suka fidda sanarwansu. Akwai kalanda da suke rubutawa na yini yini, sai suka ci masa yau 1 ga watan Zulqa'ada hasbar ru'uya, 2 ga watan Zulqa'ada hasba taqwim Ummul Qura. Suka yi kwana biyu suna wannan tafiyan, daga nan sai suka bar ma hasba taqwim Ummul Qura, sai suka koma akan ru'uya, sai zama yana tafiya da watan Jun tare a lissafi na gani. To sai ka ga to wasu mutane daga nan sai suka samu koma baya. To wannan shine abu na biyu. Lokacin da muka sanar da cewa ba a ga wata a Najeriya ba, za a cika Ramadan 30, wasu sun ce ai Nijar makwabciyar mu sun ga wata, to ya kamata me yasa ba za mu bi Nijar ba? To alhamdulillah, Nijar kullum muna faɗa a yadda muke tafiya a da, ba kwamiti na ganin wata, ba kuma masu bibiyan abin da ya shafi tafiyar wata, zama kawai ake yi, wani ya bugo ko ta ina ya ce ya ga wata, to haka suke yi. Shi yasa abin mamaki a jiya kamar yanzu sai suka fidda sanarwa cewa ba a samu ganin wata a Nijar ba, saboda haka sun cika Zulqa'ada za cika 30 yau, su 30 kenan. To idan muka kirgo daga 1 ga watan Mai zuwa yau kenan kwana 61 aka samu kenan, watan su na Zulqa'ada ya samu kwana 31, ba su ma sani ba. Kuma sai suka ce wai jiya ne 29 su, alhali su a jiya 30 ne, yau 31, kuma su gobe ne 1 ga wata. Haka suka fitar yanzu.
Su yanzu a hukumance.
A hukumance a ƙasar Nijar yau ba ɗaya, yau 30 ga wata, kuma ya kamata ya zama yau 31. A saboda ba su da lissafi, kawai a tsakiya ake kama abu a fara aiki da shi. To shi yasa suke samun shekaru 3 yanzu kenan suna yin haka. Bara sai da suka fara suka sanar kamar haka, sai suka zagawa baya. To amma bana yanzu sun fidda official abin nan ɗinsu, har ma akwai ɗalibi da muka yi karatu da shi a Jami'ar Islamiyya ya turo mu yana tambaya, ya ce to kaga da yayi lissafi sai ga suna da kwana 61 tun daga ranar sallah zuwa yanzu. Har ya ce ma zai tafi ya mai ya je ya ga minista mai kula da harkokin addini domin su tattauna, domin ba a watan musulunci babu wata 31. To gashi yanzu akwai watan da suka ba 31. Ce me yasa ma ba za su dawo su tafi da mu ba, su ba watannin duka 30 30? To kaga wannan shine abin da ake kira tafiriya akan abin da ake kira fauda, ba tare da an san yaushe. Yanzu tun daga ran da aka yi sallah su sun manta yadda watannin suke tafiya. To shi yasa ba su ma sani ba, sai suka ɗauka jiya shine 29 wurin su, alhali jiya ne 30, yau 31. Sai suka ce yau ya cika 30. Abun dariya akan abin da ya shafi addini a dinga masa haka. Na'am.
A muka ka ji bayanan da malam ya yi game da ganin wata.
Na'am.
Kuma a hukumance mu a nan ƙasar yau 1 ga wata.
Gaskiya ne.
Kuma 1 ga watan Zulhijja. Sannan akwai karatuttuka da dama daga bakin ku malamai da kuke karantar da mutane alkhairan da ke cikin wannan goman farko na wannan wata.
Na'am.
Don haka ma muka sa ma zaman namu suna Ayyukan alkhairi.
Na'am.
Akan makala, ayyukan alkhairi nan ba lallai sai a wannan watan ba, ba kuma lallai sai a goman farko na wannan watan ba. Amma a dunƙule, mecece fa'idar ayyukan alkhairi a dunƙule kafin kuma ka gangaro zuwa da shi wannan watan kuma goman farko na shi?
To, alhamdulillah, mun gode ma Allah tabaraka wa ta'ala da ya raya mu zuwa ga wannan rana ta farko a wannan wata na Zulhijja, kuma a wannan shekara ta hijira 1443 bayan hijirar manzon Allah alaihi wasallam daga cikin garin Makka zuwa cikin birnin Madina, wanda hakan ya yi daidai da 30 ga watan Yuli shekara ta 2022 miladiya.
sallallahu
Babu shakka 'yan uwa masu kallo da saurare, kamar yadda muka shaji a bakunan maluma suka maimaita, sukan sake karantawa, kuma sukan ɗauki al'amarin da muhimmanci. Wasu a masallatai, wasu ma har huɗubobi sun aiwatar, wani kuma ya rubuta littafi ya zauna ya tasa ɗalibai a gaba ya riƙa karantar da su muhimmancin waɗannan kwanakin. Idan aka ce aikin alheri, to wannan ya samo asali ne daga littafin Allah tabaraka wa ta'ala da yake cewa ya ayyuhal ladina amanu ruk'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alul khaira la'allakum tuflihun. Allah ta'ala ya ce ya ku masu imani, ku yi ruku'i, ku yi sujada, ku bautata wa Allah ubangijinku. Sannan kuma a ƙarshe, saboda muhimmancin aikin alheri, tare da cewa ruku'i da Allah ya ce su yi, da sujada da ya ce su yi, da kuma bautata ma ubangijinsu da ya ce su yi, duka ayyuka ne na alkhairi. Amma sai Allah ya ce waf'alul khair, ku aikata alheri.
Kamar ya keɓance.
Ma'ana kaga saboda nan kaman yana nuna maka muhimmancin aikin alheri, don muhimmancinsa Allah ta'ala ya keɓe shi, ba tare da la'akari da wata ba, ba tare da la'akari da rana ba, ko shekara, ko wuri, ko zamani, ko mutum, ko kala, ko yanayi. Duka dai in dai alheri ne ka aikata, hatta ba tare da la'akari da mutum ne ko dabba ba ne. Ma'ana ba tare da la'akari da cewa wannan ɗan uwana ne musulmi, don haka bari in masa alheri, ko kuma wannan ɗan uwana ne wanda yake akasin haka. A'a, kawai ka aikata alheri. Shi musulmi sunan shi ma'abocin alheri, kuma duk inda yake aikin alheri yake ta sa a gaba. Babu shakka aikin alheri a cikin Alƙur'ani, in ka bibiya Alƙur'ani zaka ga shi Allah yake nufi da al'amalus salih. Domin Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗi wurare daban-daban, in ya kira masu imani ko ya yaba musu, ya jinjina musu, ya kambama musu, sai ya ce innal ladhina amanu wa amilus salihati, sai ya kai su ina? Aljanna. Sai ya ce lahum jannatun tajri min tahtiha al-anhar, dhalika al-fawzul kabir. Wani wurin sai ya ce innal ladhina amanu wa amilus salihati wa aqamus salata wa atawuz zakata lahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Wani zubin ya ce wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Wani wurin ya ce innal ladhina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula. Wani wurin ya ce sayaj'al lahum arrahmanu wudda. Wani wurin ya ce illa man taba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. In ka bi Qur'ani cike yake da ayoyi burjik dangane da magana akan kyakkyawan aiki na ƙwarai. To ballantana kuma a gangaro a gangaro ya ku bayan Allah, a ce za a yi magana akan kwanaki 10 na farkon watan Zulhijja, to nan an zo magariyar tikewa, an zo fage wanda yake dukkan wani bawan Allah na ƙwarai, salihin bawa, to nan ne yake yin ɗamara, ya jajirce, ya zage damtsarsa, ya tunkari bautan Allah da kuma aiki na ƙwarai kowane iri. Ya tunkari ibada, ya tunkari ayyuka, ya tunkari sadaka, ya tunkari sallah, ya yawaita karatunsa na Alƙur'ani, ya yawaita dukkan wani jinsin aiki na alkhairi. Saboda darajar waɗannan kwanaki da kuma falalansu a wurin Allah da kuma darajarsu a zukatan masu imani, Allah tabaraka wa ta'ala sai da ya rantse da su. Allah ta'ala ya ce wal fajr wa layalin ashr. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce yana rantsuwa da alfijiri, sai ya ce kuma yana rantsuwa da darare guda 10. Wani zai ɗauka an ce layalin ashr, zai ɗauka dararen 10 na ƙarshen watan Ramadan ake nufi. A malaman tafsiri ga baki ɗayansu irin su Sheikh Ibn Kathir da Imam Tabari da Imam Qurtubi da sauran makamantan ire-irensu sun hikayanto zantuka daga manya-manyan gaggagaggan malaman tafsirai irin su Mujahid, irin su Abdullahi dan Abbas, bisa ga cewa layalin ashir anan abin da ake nufi waɗannan kwanakin yau Wanda muke 1 ga wata har zuwa 10 ga wata, su ake ce ma layalin ashir.
Na'am.
Allah tabaraka wa ta'ala ya rantse da waɗannan kwanakin. Bayan Allah ta'ala ya rantse da su, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya karantar da sahabbai darajar kwanakin.
Alaihi salam. Na'am.
Sannan ya allaka alaka ta aiki na ƙwarai da kuma kyakkyawan aiki a cikin waɗannan kwanakin, ya faɗi darajar aiki da kuma nauyinsa, tare da la'akari da kallon darajar aiki a wani wata wanda yake ba watan Zulhijja ba.
Mm.
Tare da kasancewar watan Zulhijja wata ne wanda yake shi kanshi sukutun da guda, in kai masa kuɗin goro ka ɗauke shi daga farkonsa zuwa ƙarshensa, yana cikin watanni guda huɗu masu alfarma.
Mm.
Allah ta'ala ce inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah.
Allah.
A cikin ayar sai Allah ya ce minha arba'atun hurum.
Mm.
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya faɗi a cikin hadisin Bukhari da Muslim yake cewa inna zamana qad istadaraka hay'atihi yawma khalaqa Allahu as-samawati wal ard.
Sallallahu alaihi wasallam.
A cikin hadisin ya ce minha arba'atun hurum.
Mm.
Sai ya ambaci waɗannan watannin masu alfarma, Dhulqa'da wanda shi muka shuɗe jiya, alhamdulillah Allah ya karɓi ayyukan mu na alkhairi.
Amin.
Amin.
Gashi yau mun shiga Dhulhijja, sannan kuma ga Muharram wanda shi za mu shiga a sabuwar shekara, Allah ka kai mu.
Amin ya Rabb.
Sannan kuma za mu je can gaba a wata na bakwai, watan Rajab kenan, shine manzo Allah sai ya ce wa Rajabu Mudar alladhi baina Jumada wa Sha'ban, da watan Rajab wanda yake tsakanin Jumada da Sha'ban.
Mm. Mm. Na'am.
Kenan idan muka dawo magana akan aikin alheri da kuma alakarsa da waɗannan kwanaki masu daraja, sai mu ce Allah ya zaɓi wannan watan sukutun da guda, kamar yadda ya zaɓi sauran watanni guda uku, Zulqa'ada, Rajab, ainihin wato da kuma ainihin watan Muharram.
Mm.
To bayan ya keɓe wannan watan kuma sai Allah subhanahu wa ta'ala ya keɓe kwanaki 10 na farkon watan Zulhijja saboda darajar su.
Mm.
In ka tambaye ni meye sirri, me yasa Allah ya keɓe su, in ce maka ban sani ba. Wannan ilimi yana koma zuwa ga Allah.
Na'am.
In ka ce to ya za a yi da kuma falalan watan Ramadan, yanzu ya za ku kenan, ku malamai kuna raba mana hankali.
Mm.
A ƙarshen watan azumi ku ce kwanaki 10 na ƙarshen Ramadan sun fi waɗannan, sun fi kowane kwanaki a rayuwa. Ku ce akwai Lailatul Qadr, yanzu kuma ku zo ku ce ga wasu kwanaki guda 10, sai mu ce muku haka manzon Allah ya karantar sallallahu alaihi
Mm. Sallallahu alaihi
Sallallahu alaihi wasallam.
wasallam. Kuma alkhairu kullul khair fi ittiba'i rasulillah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Cikin alheri, dukkan alheri shine abu manzon Allah. Annabin da ya keɓe waɗancan darare guda 10 ya nuna darajar su, shi ya zo kuma ya keɓe waɗannan dararen. Hadisi ingantacce ya zo da ruwayoyi daban-daban a littattafan hadisai daban-daban, cikin Bukhari, cikin Sunan, cikin Masanid.
Mm.
Manzon Allah sallallahu yana cewa ma min ayyamin al'amalu salihu fihinna ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam.
Mm.
Ma'anan hadisin, manzo Allah yake cewa babu waɗansu kwanuka wanda a cikin su aiki na ƙwarai yafi soyuwa, yafi sha'awa, yafi gamsar da Allah, yafi yardar da Allah. Babu wasu kwanuka da zaka yi aikin da Allah zai yarda ya karɓa, ya gamsu, ya ji daɗi irin waɗannan kwanakin. Ya'ani ayyamal ashr, yana nufin kwanaki 10 na farkon Zulhijja. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ji garaɓasa ta yi yawa, suka ce ƙila ya Rasulallah, wala jihadu fi sabilillah? Ya ma'aikin Allah, ya Rasulallah, kana nufin duk wani aiki na ƙwarai, sallah, azumi, zakka, karatun alƙur'ani, kyautayi, mutunci, bayarwa, kirki, biyayya ga iyaye da ma kowane irin jinsin aiki, kana nufin daɗin daɗawa hadda jihadi ma domin ɗaukar mar Allah?
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzo Allah ya ce walal jihadu fi sabilillah.
Mm.
Ko da jihadi mutum ya fita domin ɗaukar mar Allah, ka duba darajar mujahidi wanda manzo Allah sallallahu alaihi yake, Allah yake gaya mana a cikin ayar Alƙur'ani cewa idan mutum ya mutuwan shahada, in ya koma ga Allah to yana kwance ne a cikin kabarinsa, ku kuna ganin shi kamar matacce ne, amma ahya, haka Allah ya ce, rayayyu ne waɗanda suka yi mutuwan shahada.
Mm.
To amma duk da haka manzo Allah sallallahu alaihi sai ya ce ko jihadi a cikin wani wata wanda ba watan ayyamul ashir ba, to bai kai darajar jihadi da sallah da azumi da zakka da bayarwa da ciyarwa da tufatarwa da kyautatawa da faɗin magana mai kyau da karatun alkur'ani da yawaita salati da istighfari da kowane irin jinsi da kuma dangin aikin alkhairi, bai kai aiki a cikin watan Zulhijja ba, kwanakin farko na watan Zulhijja.
Mm. Na'am.
Annabi sai ya ce mutumin da za a iya ɗan kwatanta ƙoƙarinsa, a dan iya cewa to wannan watakila an je kiyama za a ɗan kalli aikinsa, watakila su ɗan yi irin abin da 'yan makaranta suke cewa 50-50.
Na'am. Mm. Eh, kamanceceniya.
Sai annabi ya ce illa rajulun, mutumin da za a iya kwatanta aikinsa a cikin watan Zulhijja a wani wata wanda yake ba Zulhijja ba, shine mutumin da ya fita jihadi.
Na'am.
Da ya tafi jihadi Ya fita da ransa da dukiyansa, da ya je aka kashe shi ya mutuwan shahada. Dukiyar kuma aka kwashe ta zama ganima.
Na'am.
Ya dawo ya rasa ransa kuma dukiyar ta tafi. Annabi ya ce to wannan shine wanda in za a iya kwatanta shi da irin wancan bawan Allah da ya duƙufa wajen ayyukan alkhairi a goman farko na watan Zulhijja, wanda yau gashi alhamdulillah Allah ya raya mu.
Na'am.
Allah ka sanya wannan shirin da muke yi ɗaya daga cikin ayyukan alkhairin mu a cikin wannan wata.
Amin. Amin.
Amin.
Kuma masu saurare, masu kallo, Allah ya sanya wannan kallon da kuke yi da sauraren da masu taimaka wajen isar da shirin zuwa gare ku, su ma Allah ya sanya wannan cikin ayyukansu a cikin goman farko na watan Zulhijja.
Amin.
Da haka waɗannan kwanaki guda 10 kwanaki ne waɗanda suke sun samu tagomashi, sun samu daraja, sun samu falala, sun samu matsayi, kasantuwar a cikinta akwai manya-manyan ayyukan alkhairi.
Karamakallahu, ɗazun ka ɗauko goman ƙarshe na Ramadana.
Na'am. Na'am.
Ya shari'a ta saka su a sikeli ta yadda za a ɗaura ɗaya a kan ɗaya ko kuwa a mizani guda suke?
Yawwa, masha Allah. Abinda malamai suke cewa shine ta fuskan darare, dararen ƙarshen watan Ramadan, goman ƙarshe sun fi kowane irin dare a duniya daraja.
Na'am.
Amma ta fuskan yininnika, yininnikan goman farko na watan Zulhijja sun fi kowane irin yini a duniya.
Na'am.
Wannan shine yadda malamai suka yi jam'i, suka tattara, suka kuma rinjayar, kowanne sai ya tsaya a falalarsa.
Na'am. Shi wancan dare, wannan kuma yini.
Wancan dare kuma wannan yini.
Allahu Na'am.
To kaji yadda suke yi kenan.
Wajen falala fa, can ka ce akwai daren Lailatul Qadri.
Da haka na'am. Daren Lailatul Qadr. Eh.
Nan kuma fa?
Nan ma akwai shi, nan sake ba kaidi.
Allah.
Duk abin da aka ce ya fi jihadi, wanda ladan jihadi ba za ka iya auna shi ba, ba za ka iya misalta shi ba, amma ladan samun daren Lailatul Qadri an kiyasta shi, an faɗe shi, an ce khairun min alf shahr.
Na'am. Na'am.
Kenan in kana son ka gano darajar daren Lailatul Qadri sai ka ce to dare 1000 shine darajar daren Lailatul Qadri. Amma jihadi fa babu. Ko wanda ya je jihadin wanda ba a san iya ladan jihadi ba, shi mujahidi ba shi da wani lada sai aljanna.
Na'am. Allahu akbar.
To wanda ba a san darajan ko kuma ba a san iya adadin ladansa ba, aka ce ko shi in dai ba a cikin watan wato kwanakin goman farkon Zulhijja ba, to ba zai kamo wanda ya aikin alheri a cikin goman farko da watan Zulhijja ba.
Na'am.
Don haka al'amarin babba ne.
To shi daren Lailatul Qadri, akramakallahu, da shi da ranar Arfa.
Eh. Na'am. Na'am.
Wannan dare, wannan kuma yinin Arfa.
Na'am.
Akwai fifiko na falala tsakaninsu?
Ko shakka babu, kowanne yana ɗauke da irin nasa fifiko da kuma falala da kuma daraja, wanda wannan wani al'amari ne wanda yake gaibiyun, Allah shi ya bawa kansa sani.
Na'am. Na'am.
Amma hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun tabbatar mana da daraja da kuma falalan kowanne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Can Bukhari da Muslim sai manzon Allah ya ce man qama Ramadana, a wata ruwaya man qama lailatul qadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi.
Na'am. Na'am.
To mu ɗauki wannan hadisin mu aje, sai mu kwatanta da hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa siyamu yawmi Arafa ahtasibu ala Allah, Allahu akbar, an yukaffira as-sanata al-madiya wal baqiya. To yanzu sai aka ce wannan aikin idan ka yi shi za a kankare maka ladan shekarar da ta wuce da kuma shekarar da, afwan, za a kankare maka zunubin shekarar da ta wuce da kuma zunubin shekarar da kake ciki.
Allahu akbar. Zunubi. Na'am.
Shi kuma wannan ma taqaddama min zambihi, za a kankare wa mutum abin da ya gabata na zunubansa. Kafa a manta fa banda kaba'ira, dan kada wani ya ce to ai shikenan, a yawa ya warke.
Na'am, ƙanana. Ya warke. Eh.
To kaga ashe kenan kowanne idan ka ce daren Lailatul Qadari ya fi ranar Arfa, to ya za ka yi da za a kankare mishi zunubin shekarar da ta wuce da kuma shekara mai zuwa? In dai har yana samun ranar Arfa, kenan ya samu kankarewan zunubin ma ta kaddama min zambi, wanda wancan mai samun daren Lailatul Qadari in can zai samu a lokaci ɗaya in ya dace da daren.
Haka. Na'am.
Kuma samun daren Lailatul Qadari yana da kama da wahala, ba kowa ke da yaƙini, sai dace.
Sai da ce.
Wani zai iya zuwa daren, a daren sai a samu mutum bacci, ko a sa mishi rashin dacewa kawai haka kurin ba zai dace ba, ko yayi abin da za a haramta mishi, wal iyazu billah, Allah ya tsare mu.
Allahu akbar. Allah. Amin.
Amin.
Shi kuma ranar Arfa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce rana ce wadda Allah subhanahu wataala yana saukowa da kansa a farfajiyar filin Arfa. Yana alfahari da alhazai baƙin Allah waɗanda suka yi tsayuwa a wannan farfajiyar.
Allah.
Yana tambayan mala'ikunsa ma ara da haula, su ce gafara suke nema. Sai Allah ya ce ina shaida muku duka na gafarta masu.
Allahu akbar.
So kaga irin wannan rana, duk wanda ke tsaye a wurin, duk wata buƙata da kake ɗauke da ita, kai sa'a ka je ka tsaya a Arfa, ka gaya wa Allah subhanahu wa ta'ala, ka roki Allah gafaran zunubanka, sunan wannan addu'ar mustajaba.
Duk wanda ke tsaye a wannan filin an gafarta masa. Allahu akbar.
To ka duba irin wannan rana, sannan ka auna wancan dare na Lailatul Qadr. Da haka kowanne musulmi sai ya gogoriyo. Wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. Kar ka ce wannan yafi wannan ko wancan yafi wancan, a dai dage.
Kala za mu dawo. Za mu dawo zuwa gare ka.
Na'am.
Mun gode ƙwarai a dokta. Akan makallahu, ka ji bayanan da dokta yi.
Na'am.
Idan muka dawo ɓangaren da ka fara bayanan da ka fara ɗazun na ƙasar Nijar. Kenan na fahimci malam, ƙasar Nijar za su yi sallah ranar Lahadi kenan.
Lahadi, na'am.
Haka lissafin yake?
Haka lissafi yake.
Yayin da kuma a Najeriya muna sa ran yin sallah ranar Asabar.
Ranar Asabar.
To akan makallahu
Kaga sun riga mu ƙaramin sallah, mun riga su babban sallah.
na mun riga su babban sallah.
Kuma Na'am.
Dama abin da nake so in ce, su da suka riga mu ajiye azumi, me yasa ba za su riga mu yin babban sallah ba?
Na'am. To ai shi ne abin tambaya, ka san shi yasa nake faɗi.
Mm.
Idan mutum bai da, kamar yadda muka faɗa, ƙidaya shine maganin mantuwa.
Na'am. Na'am.
To su ba su da wannan ƙidayan.
Na'am.
Shi yasa kawai wani ne kawai ya zauna lokaci guda sai shi a ce yau ne fa 29, alhali ma 30 ne nasu.
Eh. Na'am.
Sai ce to saboda haka ba mu samu labari inda aka ce an ga wata ba.
Mm.
To tunda yana itikadi cewa 29 ne, kaga ba inda aka ce dama mafi yawan Nijar in ba Ramadan ba ko kuma Shawwal ba maganan cewa a nemi wata an ga wata ko ba a ga wata ba, kamar yadda muke a da, kamar yadda sauran mutanen mu suke.
Na'am. Mm. Mm. Na'am.
Misali yanzu mutanen Shehi da suka yi sallah da su mutanen Sokoto su Musa Lukuwa ɗin nan da suka yi sallah, kaga daga ranar da suka yi sallah su ma sun manta da wani lissafi na wata.
Mm. Mm.
To shi yasa yanzu in za su yi sallah tare da mu, watanni 2 kawai daga Ramadana zuwa yanzu sun yi 30 30 wata 2, bayan sun ƙi yin Ramadana ta yi 30. To ita Nijar kuma sai ta wuce su, sai ta ba wata ɗaya 31, kuma ba su farga ba sai lokacin da ya zama 30 ɗin ga watan nasu, sai suka ɗauka da yake ba su da lissafi yadda Shawwal ya ƙare da kuma gashi sun shigo Zulƙada, sai suka ɗauka a jiya shine 29 tasu, alhali jiya su a wurinsu 30.
Na'am. Mm. Mm. Mm.
Sai suka ce ba a kawo labarin gani wata ba, saboda haka yau Alhamis 30, yau 30 ga watan Jun, 30 ga watan Zulƙada a nasu.
Mm. Mm. Na'am. Na'am.
Gobe Juma'a shine zai zama 1 ga wata, ran Lahadi shine zai zama sallah. To in kai lissafi, misali ranar da suka yi sallah ranar 1 ga watan 5, watan 5 kuma ya yi kwana 31 ko ya fara.
Mm. Na'am. Na'am.
To ga kuma watan Jun yanzu yana da kwana 30 yau, kaga nawa kenan?
Mm. Mm. Ga 30, ga 31, 61.
Eh, 61. To kaga watan musulunci sun ba wata ɗaya a kwana 31 kenan.
An samu ƙarin kwana ɗaya.
To kullum abin da muke gaya ma mutane kenan, wasu in sai za su mana magana su ce to me yasa ga Nijar makwabciyarmu su ce sun ga wata ba za mu bi ba, sai mu ki, sai mu ce musu a'a.
Mm. Da za mu koyi.
Kuma abin mamaki duk ƙasashen da suke da kwamiti na ganin wata za ga ba wanda suka yi sallah tare da Nijar ɗin, ita kaɗai da ƙasa uku kawai a duniya suka yi sallah ranar Lahadi 1 ga wata na Mai, daga Nijar, Mali sai Afghanistan.
Mm. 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 Su kaɗai suka yi sallah wannan sallar ƙarama da ta wuce
Su uku suka yi sallah a duk ƙasa a duniya. Wannan sallan da ya wuce su suka yi sallah ranar Lahadi 1 ga watan Mai kenan, 1 ga watan 5.
da Nijar
Mu da Nijar da Mali da kuma Afghanistan, su uku.
da ƙasar Mali da ƙasar Afghanistan. Banda su ba wata wata sallah tare da su.
Ba wata ƙasa a duniya da ta yi sallah, saboda a ranar da suka yi sallah a tafiyan babu ma watan gaba ɗaya. Watan ma ba ta faru ba duka ƙasashen duniya. To da yake su kawai kamar yadda muke da ina ta maimaita maganan mu ma kawai wani ne da an ce a yau 29 kawai, to babu wata jiha wato wata hukuma da aka danka ma wannan aikin da zai dinga kula da lissafin watanni 12, kamar ayan da malam ya karanta mana, inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurum.
Eh, lissafin ka. Mm. Mm. Mm.
Babu masu kula. To kaga in babu wannan, to dole ne kawai a samu abin da ake kira rudu a tafiya. To shi yasa suka samu wannan matsala. Suka zo a jiya suka ce 30. Su yanzu a cikin wata 2 akwai wata ɗaya da ta yi 31.
Bayan sun fidda wannan sanarwar tasu.
To watan musulunci na yin 31.
To babu 31. To kaga ya kamata a yi tambaya ga dai malam
Dokta, ko
A ina
dokta Marwaji.
kafin ku akwai?
ma sami ina bi hada.
To ya rashin bin abu, rashin diddigi, shi yasa kullum in mutum ba ahali ba ne ga abu, bai kamata yi magana ba. To kaga ko mutanenmu da suke cewa an ga wata sun yi rifarin ɗin da Nijar ihala, ai Nijar ma an ga wata. To kaga yanzu wannan abun da aka yi a Nijar zai ƙara ganar da su cewa Nijar a tafiya kawai suke ido rufe ba tare da abin da ya shafi wato jagoranci akan abin da ya shafi ɗaukan azumi da aje azumi.
Za su gane.
To bai kamata gobe wani ya rifarin ɗin kansa ko Najeriya zuwa ga Nijar ba.
Amma yanzu a hukumance a ƙasar Nijar an ba da sanarwa cewa
Ga sanarwar nan da zan fiddo, zan turo maka bayan mun tafi.
an ba da sanarwa a hukumance.
An ba da sanarwa daga hukuman koli ta kula da harkokin addinin musulunci cewa yau 30 ga watan Zulka'ada, gobe Juma'a 1 ga wata sallah za ta kama ranar Lahadi. Mutanen su suka kira ni, mutanen Nijar ɗin, akwai voice da muka yi da su ta WhatsApp, gashi nan na abokanai na da muke magana da su kullum suna bibiyan abubuwan da muke yi, su suka kira suka ce su fa sun samu ruɗu fa.
Abokananka da ke can.
Ga sanarwar da aka yi yanzu haka a ƙasar su cewa gobe ne 1 ga wata. Shi ma ya riga ya yi lissafi tun kafin mu yi magana, amma bai gaya mun cewa 31 ba. Na ce gobe Juma'a kenan ku 1 ga wata, ya ce eh haka 1 ga wata, ga ma sanarwar, sai ya turo mun ita. Sai ce to in haka ne kenan akwai wata ɗaya da kuka ba 30 da zai shi ma abin da ya lissafo kenan. Amma yanzu haka yana shiri zai yi tafiya mai a nan ne babban birnin su ya mai, ya je ya ga wasu mutane da ya kamata ya magana da su domin ya nusantar da su fa abin da aka yi fa akwai shirme a ciki, saboda babu wata 31.
Eh, mai.
In ma abin da za su yi ma ya kamata a ce su ce watannin biyun duk su yi 30 30, sai su yi sallah tare da mu ya zama yau 1 ga wata.
Ƙwarai kuwa.
Ce to amma duka ba su kula da wannan abubuwa ba, da yake ba su sanin ba su yadda Zulƙada ta fara ba. To a jiya din kawai suka farga da suka ji Saudi ta sanar, sai suka ce a to mu ma ai 29 ne. Suka ce to mu tun da ba a samu labari ba, dama an ce su mu li ru'yati wa aftiru li ru'yati, to kuma dama ba masu neman watan in ba Ramadan ba ko Shawwal.
Eh.
To tun da ba su samu labari ba, a ka'ida ta musulunci ai su ce 30. To sai suka ce 30, da ke su ba su san yadda watan yake tafiya ba. To sai suka
To duk ina akan maka ban katse ka ba.
Na'am.
Ya haƙuri, akwai fatawar da ya kamata dokta ya warware mana.
Na'am.
Na'am.
Tun da hukumar ƙasar Nijar, kamar yadda malam ya faɗa, abokanansa da suka yi karatu a ƙasar Saudiya sun kira shi sun gaya mishi ga abin da ga sanarwar hukuma cewa a ƙasarsu za a yi sallar babbar sallah ranar Lahadi.
Na'am.
Mu kuma nan Najeriya da Saudiya muna sa ran yin sallah ranar Asabar.
Na'am.
A wurinmu Arfa ta kama ranar Juma'a.
Na'am.
A wurinsu yaushe Arfa ta kama?
Ta kama ranar Asabar kenan.
Asabar kenan.
Za su yi sallah ranar Lahadi.
Ran sallan mu kenan.
To yana iya yiwuwa su
Muna muna sallah, su kuma suna yin Arfa.
yana iya yiwuwa su su tasu Arfan daban a shari'a?
To zai iya yiwuwa saboda kowace ƙasa tana da ganin watanta.
Na'am. Na'am.
Ɗaya kenan. Sannan na biyu, a zamanin da babu waɗannan hanyoyin sadarwa waɗanda za su iya haska maka ka gano ga lissafin ƙasa kaza. Wannan fa ba ina maganar suna kan daidai ba ne, a fahimce ni.
Na'am.
Saboda baya da za a hankali ya ɗauka wata ya yi 31.
Na'am.
Kaga nan ya kamata su yi adjusting yadda Algafata Malam Salih ya kawo mana ƙasar Saudiya kanta tana yin adjusting. To ya kamata shugabannin su yi kira akan su saisaita al'amura, sai a zo a gyara, sai su tafi tare da sauran jama'a.
Saisaita.
Gaskiyar lamari haka ya kamata su yi.
To alhamdulillah. To akramakallahu, ƙasashe nawa ne muke sa ran insha Allahu za mu yi sallah ranar Asabar da su?
Eh, ƙwarai.
Zuwa yanzu akwai ƙasa kaman 13 wanda suka sanar officially a hukumance cewa yau 1 ga wata, ranar Juma'a shine zai zama 9 ga wata, ran Asabar shine zai zama sallah.
A hukumance. Kamar wace ƙasa da wace ƙasa?
Ban iya da haddace ƙasashen ba, sai dai in kafin ka dawo zan abun nan suna nan na har haɗa su.
Daga cikinsu aƙalla. Amma kana tuna ko da ɗaya biyu?
Akwai Saudiyya tana ciki, akwai ƙasashen Larabawa da suke kewaye da Saudi Arabia duka suna ciki, akwai ƙasar Turkiyya tana ciki, akwai ƙasar su me sunansa, banda Morocco, ƙasashen su Sudan duka suna ciki wanda za su yi sallah a ranar Asabar tare da mu.
Na'am. Na'am. Ranar Asabar.
Ƙasashe dai da na lissafa kusan 13 Suka yi reporting a hukumance cewa yau ne 1 ga wata. Sai kuma waɗanda suke su gobe ne 1 ga wata. Akwai waɗanda suke sai ma jibi, kamar su Pakistan, su India, su Nepal, su da yawa sai jibi ne 1 ga wata a wurin su. Eh, na'am.
To akramakallahu.
Na'am.
Insha Allah ta'ala, Arfa a sanarwar hukumar mu ta nan ƙasar mu ta Najeriya ranar Juma'a, Asabar sallah.
Na'am.
Akwai wata falala da shari'a ce magana a kanta idan ranar Arfa ta haɗe da ranar Juma'a?
To bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Farko dai falala, dukkan falala tana koma zuwa ga su kwanakin duka gaba ɗaya a dunkulensu, kamar yadda muka faro magana a kai.
Na'am.
Sannan kuma idan aka yi sa'a, bayan mun san darajar ranar Arfa da kuma falalar da ke cikinta, sai aka yi sa'a ta faɗo a ranar Juma'a, to wannan Juma'ar da wannan Arfan ta fi kowace a duk duniya. Dalili ko shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi magana akan cewa ranar Juma'a ita kaɗai tilo a kowane mako a cikinta akwai wata sa'a da ake ce mata sa'atul ijaba. Hadisin Bukhari da Muslim da malamai da dama cewa a cikin ranar Juma'a akwai wata sa'a babu wani bawan Allah musulmi, a wata ruwaya mumini, a wata ruwaya wani bawa daga cikin bayin Allah wanda zai ɗaga hannu ko ya miƙe ya kabbara sallah ko ya zauna inda ya sallan ya ta addu'a, ya ta roƙon Allah buƙatunsa na duniya, buƙatunsa na lahira. A wata ruwaya manzon sai yake cewa matukan bai roƙi Allah haramun ba, ruwayan Ibn Majah, to face Allah subhanahu wa ta'ala sai ya amsa masa, illa a atahu Allahu iyyahu, face sai Allah ya bashi.
Wani lokaci ne wannan?
Wannan sa'ar al-Sheikh al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani sai da ya tattaro zantukan malamai zance guda 42 cikin Fathul Bari. Yana kawo zantukan malamai da irin yadda suka kai ruwa rana. Wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, wani ya ce daga hudowar rana zuwa liman ya hau kan mumbari, wani ya ce daga lokacin da alfijir ya keto ranar Juma'a zuwa rana ta huɗu, wani ya ce daga lokacin da liman ya hau kan mumbari zuwa ya sauko, wani ya ce daga saukowan shi kafin ya sauko ƙasa a tada mai da iƙama, wani ya ce daga iƙaman nan zuwa ya kabbara sallah, wani ya ce daga lokacin da ya kabbara zuwa ya sallame sallah. Zance dai wanda ya fi ƙarfi ƙarfi cikin zantukan malamai zantuka ne guda biyu. Shine daga lokacin da rana aka yi sallar la'asar har zuwa faɗuwar rana, ana sa rai wannan sa mafi yawancin malamai da hadisai sun fara a zuwa ga wannan.
Daga bayan la'asar.
Eh, daga bayan la'asar har zuwa kafin faɗuwar rana.
har zuwa kafin
Wannan lokaci ne mai falala kuma lokaci ne mai daraja a kullum, ballantana kuma a ranar Juma'a, ballantana a ranar Arfa. Illa dai wasu malamai waɗanda su ma sun an rinjayar da zancen su yana da ƙarfi, su ne kamar irin al-Imam Suyuti ya kawo, sai ya rinjayar da zancen su bisa ga cewa shine lokacin da liman aka kira sallah ya hau kan mumbari zuwa lokacin da zai sallame sallah.
Daga hawa mumbari yana huɗuba.
Daga hawa, Zuwa lokacin da zai gama huɗuban ya zo ya kabbara sallah ya wa al'umma sallah. To wannan ana sa rai sa'a tana ciki.
To ya za ya roƙi Allah buƙatunka kuma limami
Shine abin da wasu malamai suka faɗa, sai suka yi masu raddi. Yana daga cikin zantukan da suka faɗa. Ai kowane zance ba wanda ba a taɓa ba. Shi kanshi hata na bayan sallar la'asar, ai annabi ya ce wa huwa yusalli. Sai wasu malamai suka ce to ai ba a sallah bayan la'asar. Sai aka ce musu a'a, ai duk wanda ya idar da sallah ya zauna a inda yake sallah, to ladan shi a wurin Allah kamar yana yin sallah. Kuma wasu suka sake cewa ai sallah a harshen Larabci tana zuwa da ma'anar addu'a. Saboda haka wa huwa yusalli wa huwa yad'u Allah. To don haka wannan rana ta Juma'a, gaskiyar lamari idan kowace rana ta Juma'a kowane musulmi yana aiwatar da ayyuka na alkhairi, yana ɗaukan Juma'a da mahimmanci, yana fita da duku-duku da sassafe ya wanka ya sa kaya masu kyawu ya tafi don ya samu dacewa da wannan gamo da ƙatar da kuma shiga cikin list na mala'ikun nan da suke zuwa ɗaukan sunayen waɗanda suka zo masallaci da wuri ranar Juma'a. To babu kaman wannan Juma'ar da za ta zo ta gaba, ba ta gobe ba. Ta goben ma tana da daraja, Amma ba kamar ta sama ba.
Amma ba kamar ta sama. To amma kan
Ba don komai ba saboda na'am.
Ita wannan ranar ko shi wannan ita wannan sa'a da Kowane musulmi ke fatan ya dace da ita.
Na'am. Na'am.
Dole sai idan ya je masallaci ko kuwa ko da ba a
Ba sai ya je masallaci ba.
Na'am.
A duk inda kake, a ɗakinka kake, a kasuwanka kake, a shago kake, a ofis kake, a makaranta kake, a masallaci kake, a gida kake. Cikin magabata ma akwai waɗanda ranar Arfa sukan tattaro iyalansu daidai bayan sallar la'asar su ce a zo a zauna a ta roƙon Allah.
Ko da ba a Makka suke.
Saboda ko da ba a Makka suke ba, saboda koyi da alhazai.
Allahu akbar.
Ka san ranar Arfa idan rana ta kusa faɗi, to nan zaka ga alhazai na gaskiya. Nan zaka ga kuka malam, zaka ga bayan Allah malam. Nan za a zauna a ta zabga addu'a, saboda wani yana tunanin chance ɗin shi kenan. Da ƙyar aka samu aka biya mai. Da ƙyar ya samu ya je. Don haka yana zai zauna ya ta zabga addu'a. To wannan sa'ar sa'a ce mai tsada a ranar Arfa. Ballantana kuma a ranar Juma'a. Don haka wannan shekara Allah subhanahu wata'ala ya haɗa mana ababen arziki, ya haɗa mana abubuwan alkhairi. Mu yi ƙoƙari a duk inda muke mu tattali wannan ranar. Sa'id bin Jubair, Allah ya ji kansa da rahama. Idan kwanaki 10 na farkon Zulhijja suka zo, malamai suka ce yajtahidu ijtihadan shadidan hatta ma yakadu yaqdiru alai. Yana zage damtse ya riƙa ibada, ya ta ƙoƙari wajen ibadan nan. Ƙoƙarin da in ka gan shi sai ka tausaya masa. Sai ka ga wani abun ma kawai sai ya kai ga ba zai iya yi ba kawai sannan ya bar abin. To wannan ke nuna maka kulawa da kuma himman magabata. A daidai lokacin da wani shi yanzu bai ma san yau 1 ga watan Zulhijja ba. Tunanin shi yanzu to gari fa yayi zafi. Ina za a samu ragon sallah? Bara ba a yanka ba, bana ana so a yi. Kamar an ce mishi yankan dole ne, duk da ibada ce. Ita ma wata ibada ce
Wataƙila da zai dukufa a nan sai ya samu na yankan.
Allahu akbar. Sai ya samu na yankan da zai dage. To ina ga ranar Arfa malam, idan har Sa'id bin Jubair algafata malam yana dagewa a kwanakin nan duka, to ina ga ranar Arfa. Kai ka san babu kama hannun yaro.
Wato makalla, me zaka ce wasu al'umma da suke shagaltuwa da sayan abin yanka ranar Arfa?
Na'am. Na'am.
Saboda ganin gobe ne sallah.
Na'am.
Har ma shagaltuwan neman abin yankan kamar ko rago misali ko kayan cefane ya mantar da su ibadar da ya kamata su yi na roƙon Allah.
Gaskiya ne. To nan faɗakarwar da za mu yi masu, ba za mu ce sun saba ma Allah ba ko sun aikata haramun ba, sai dai mu ce sun aikata khilaful aula. Abinda malamai suke ce ma khilaful aula shine sun aikata makaruhi. Abinda yake makaruhi shine ga abin da ya kamata ka yi wanda Allah ya fi so a irin wannan rana mai daraja, mai kima, mai matsayi, mai irin wannan falalar da muka ambata. Ya kamata a ce ko da za ka je ka sai rago, ka yi cefanen abincin da za a ci, to kar ka manta da kasanka na wannan rana. Kar ka manta, ba mamaki kana da wata addu'a guda ɗaya, ka yi ta bugawa kana roƙon Allah tsawon kwanaki 359, Allah bai karɓa maka ba. A wannan ranar ta Arfa ƙila Allah ya aje maka ranar, yana jira ka ka ɗaga hannu ya biya maka buƙatarka. In kai sake ka tafi ka je kana wancan sha'anin naka, kaga sai a ƙara ɗaga maka sai wata shekara. Wal iyazu billah. Allah ya samu dace.
Malam ya ambaci rago. Wato layya kenan. Me malam zai ce game da karantarwar shari'a a ɓangaren layya?
To kafin wannan, ga sunayen ƙasashe da za su iyawa da ka tambaye ni ɗazu, wanda su muka fara yau 1 ga wata. Ciki akwai Algeria, akwai Bahrain, akwai Egypt, akwai Iraki, akwai Jordan, Kuwait, Oman, Palestine, Qatar, Saudi Arabia, Tunisia, Turkiya, Dubai, United Arab Emirates kenan, da Yaman. Wannan su muka fara da su. Su riga sun yi reporting a hukumance. Yawwa, sai yau 1 ga wata, sai kuma na gobe ga sunan ƙasa 10, wancan 14, wayannan 10. Akwai Bangladesh, akwai Brunei, akwai India, Indonesia, Iran, Malaysia, Mauritania, Morocco da Nepal da Pakistan. Za ka ga ƙasashe da suke can gabas ta mai nisa, mafi yawa su ne za su fara gobe 1 ga wata. Sai kuma irin su Morocco, wanda ita Morocco daga cikin ƙasashe da suke bibiyan ainihin zahirin tafiyar wata kamar Najeriya da Oman da kuma South Africa. Su kuma ba su yadda ma in na'ura ta gani su sai sun gani da ido. Su a Morocco suna da centers, marakis da ake neman wata a ƙasar daban-daban har 280.
Daban-daban duba wata kawai na kuma wanda gwamnati ne take kula da su. Ta ɗauki abin da muhimmanci, shi yasa su a wurin su in wani kawai daga wani wuri ya zo ya ce ya ga wata ba, kama shi za a yi, wa ya saka? Muna da mutane da aikin su kenan. Shi yasa tana daga cikin ƙasashe da suka fi tafiya a zahirin tafiyar wata a kullum. Turkiya kuma ita ba ruwanta, ita lissafi kawai. Yanzu haka sun san lokacin da za su yi azumi mai zuwa ma. To shi yasa kaga waɗanda suka yi sallah ranar Lahadi, to har ƙasashen da suke bin lissafi sun wuce su ma, saboda shi lissafi kawai ikitiran suke kula da shi. Su idan dai ayi ikitiran kamar Libya a da, so in an riga an haihu jinjirin wata kafin fitowan alfijiri, to gobe 1 ga wata. Shi yasa in ka kalli tarihin baya za ga Libya tana cikin ƙasashen da suke fara yin azumi da Najeriya. To kuma a ƙarshe sai Najeriya su wuce su, sai to su sukan cika 30 da yawa. Najeriya kuma su ba cika 30. To na duba jiya shekaru kusan 20 baya, sai na ga duka duniya Najeriya ita take fara sallah. Najeriya ita take fara sallah a shekarun baya. Tun daga 1998 na fara dubawa har zuwa 2006 na tsaya. Zan ci gaba da abun nan, na wani rubutu ne akan wannan abu.
Amma kuma a lokacin a iya cewa kila ai babu kwamitin
ganin wata a lokacin, irin wanda ake da shi yanzu. To shi yasa kawai sai Ramadan iya zo sai a farga. To da an fara azumi kuma aka ce ranar 29 a nemi wata, babu makawa sai an ga wata. To su kuma ga Libya da yake da ilimi suke amfani da shi, conjunction suke amfani da shi kawai, ya kwanji wata. To idan ya zama 29 ba a yi wata bar fitowar alfijiri, to sai su ce gobe 30. To mu kuma sai a ce an ga wata.
Ba ma kan makalla irin wannan shawara ta kafa kwamitin ganin wata wanda yake sauƙaƙa ma al'umma kauce ma faɗa cikin rikicin ganin wata. Ko su malam sun taɓa tunanin ba 'yan uwa da ke can su kuma su ba su shawarar da su kuma za su ba mahukuntan da ke Misali ko ku ba abokanan ku shawara, su kuma su ba Saudiya, amin, hukumar
Suwa kenan? Na ina?
Nijar.
Nijar, okay. Ai mun taɓa har da ma shi mai alfarma sarkin musulmi ya yi mana magana ce shi sarkin Nijar ɗin, ban san yadda ake kira shi, babban wato sarki a martaba a babba ya kamanta sulta, ya tuntube shi kafin corona cewa yana so a ya turo masa da kwamiti ɗinsa. Shi wancan ɗin na Nijar ya tuntubi sarkin musulmi cewa yana neman yadda za a yi su ma su samu kwamiti irin tashi wanda za a dinga tantance abin da ya shafi ɗaukan azumi da aji azumi. Suna da matsaloli, sun riga sun gane. To kaman tun bara wancan ma har ma cikin mutanen da nace maka ya kira ni, da sun kafa wani ɗan ƙaramin kwamiti, suna sa ina tura musu abubuwa. To da yake ba su da ƙarfi a hukumance a ɓangaren addini, shi yasa abu bai tasiri. Sun ce za su gayyace mu mu je su ma su a matsayin su na ɗaliban ilimi, a zauna a nuna musu yadda abubuwa suke tafiya. Sun gano suna da, duk wanda yake bibiya ya gano suna da matsala. To shi ma sarkin haka. To har mun yi magana kan za mu je a ƙarƙashin kwamitin ganin wata jan Nijar. To corona da ya zo aka rufe komai, kuma maganan sai ta abin nan ta salwance, ba a yi komai ba. Amma in Allah yadda muna yanzu, to wannan abun yanzu na tabbata shi wannan da muka yi magana da shi ya gaya mun ko gobe ko jibi zai ce har babban birnin su, zai ga shi mai kula da harkokin addinin musulunci wanda suka fitar da wannan sanarwan, ya ɗauki lissafi ya nuna musu kwanakin da aka yi a wata biyu. Daga nan su kansu ai za su sha jinin jikinsu, tunda babu yawwa babu 31. To daga nan za su ce to ya za a yi? To shi ne ya ce sai su sun hanyoyin da za su bi domin su gyara wannan matsala. Mun yi magana da shi, mun tattauna da shi sosai.
Misali in ya je ya sami mahukunta ɗin, suka gane sun yi kuskure, shari'a ta ba su daman su canza wannan
Sai su canza shi, su dawo da shi, su ce kawai ya zama yau Alhamis shine ɗaya kawai. Dama sun ba su riƙe lissafin watan Zulka'ada ba, sun ɗauka jiya ne ɗinsu a 29, ce jiya su a wurin su ma 30 ne. To kaga ba maganan ma an nemi wata ba a gani ba, tunda in wata ta cika 30 ai ba a nema. To da yake ba su san, ba su gane hakan ba, sai suka ɗauka 29. To tunda ba kuma labarin ganin wata a ƙa'idar musulunci nan kamar sun bi daidai. To amma da yake ba lissafin shine matsalan su kawai.
Saboda an yi kuskure tun daga baya.
Tun daga baya ba ɗauko, babu lissafi daga su ana a sallah, to an aje lissafin wata kuma kenan sai wata sallah ta zagayo. To damu ma.
Allah ya sauke.
Amin, amin.
Na ma malam tambaya, amma zan so ya bar amsa har sai cikin tambayoyin da za a yi.
To, na'am. To, insha Allah.
Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, shirin majalisin malamai ne yake zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa ta DITV da kuma Alheri Radio. Mun kasance tun daga farkon shirin tare da malamanmu guda biyu, a Sheikh Al-Imam Al-Doktor Muhammad Khamis Muhammad Al-Hafiz, babban limamin masallacin Juma'a na Tudun Wada wanda aka fi sani da masallacin Lilo, da kuma Sheikh Saleh Muhammad Yaqub, wanda shi ma malami ne a Jami'ar Ahmadu Bello, kamar yadda shi ma dokta yake malami a Jami'ar Jihar Kaduna. Allah ta'ala ya saka wa malamai da alkhairi. Kuma game da abin da ya shafi Arfa, insha Allahu ta'ala ranar Juma'a banda ta gobe, Juma'ar Arfa 9 ga watan Zulhijja, in Allah ta'ala ya kai mu da rai da lafiya, wannan gidan talabijin zai kawo muku fassarar huɗubar Arfa kamar yadda muka saba duk shekara, tun daga ƙarfe 9 na safe har zuwa ƙarfe 12 na rana insha Allah ta'ala. Kuma za mu kasance ne tare da shi Dr. Imam Muhammad Khamis Muhammad Alhafiz, wanda shi ne insha Allah ta'ala zai fassara mana huɗubar da za a yi a ranar Arfa insha Allah ta'ala kai tsaye kamar yadda muka saba. Limami na karanta Larabci, malam yana fassara mana. Sannan kuma za mu tattauna da sauran 'yan uwa da suke filin Arfa kai tsaye, su ma mu ji ta'aliki da za su yi ko sharhin da za su yi ma ita wannan huɗuba insha Allah ta'ala. Kuma wataƙila ɗan uwa ma Malam Muktar ya kasance tare da mu ya haska muku wannan fassara da za mu yi ta Facebook shi ma kai tsaye tun daga 9 na safe har zuwa 12 na rana insha Allah ta'ala. Allah ta'ala ya kai mu lokacin da ranmu da lafiyar mu. Yanzu lokaci yayi da za mu bar mai kallo da saurare mu ba shi damar da muka saba bashi, wacce zai amfani da ita ya kira malamai ya yi tambaya inda yake neman a bashi amsa, ko kuma ya nemi ƙarin bayani inda yake neman a yi masa ƙarin bayani a ƙarƙashin karatun da malamai suka yi mana. Sannan sauran abubuwan da malamai ba su kai ga taɓo su ba, kamar abin da ya shafi layya wanda na fara ma shi Sheikh Saleh tambaya, wannan insha Allah ta'ala muna fatan amsoshinsu su fito a cikin tambayoyin da ku masu kallo da saurare za ku ji insha Allah ta'ala. Za a lalube mu a lambobin da muka saba badawa, waɗanda su ne har ila yau mun saba mu canza su ba, wato 08145687335 da kuma 09065143699. Akwai kuma lambar da muke ba waɗanda suke biye da mu a sauran jihohin da ba Kaduna ba, su kuma za su ga tasu lambar a ƙasa a rubuce a jikin akwatin talabijin ɗinsu insha Allah ta'ala. Kuma da fatan kowa zai tsaya a matsayinsa wanda yake tare da mu a jihar Kaduna, ya yi amfani da waɗannan layuka guda biyu da muka bashi, yayin da waɗanda kuma suke biye da mu a sauran jihohin da ba Kaduna ba, su kuma su yi amfani da lambar da muka ba su wacce take ƙasa ƙasan waɗannan lambobi guda biyu. Sannan idan mutum ya kira aka ɗauka, to ya rage akwatin talabijin ɗinsa, don wannan shi ne zai ba mu damar jin tambayar da yake so ya yi, sannan ya saurari amsa daga bakin maluma gwargwadon fahimta. Kuma da fatan za a yi tambayoyi masu ma'ana. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Malam Abdurrahman, barka dare.
Na'am, barka dai, wa ke magana?
Bara daga Kurmin Mashi.
To Mubarak, mece ce tambayar ka?
To tambaya na nan shine malam, kamar yanzu suke maganar matsalar garin watan nan da aka ce za a hau Arfa ne zuwa ranar Juma'an Allah ya kama da lafiya ba ta gobe sati mai zuwa.
Insha Allah.
Eh to ka san yana kasancewa dama ya kasance cewa a ɗan samu saɓanin kwanaki da lokacin da ake cewa, kamar a ce lokacin da aka ce daidai lokacin da aka fara azumi, kuma a ce ga daidai da kwanakin ya ɗan gota kamar lokacin da za a hau Arfa.
Ban gane tambayar ka ba.
Tambaya na shine a nan shine kamar kaga misali mutane da yawa wani sai su magana cewa kamar azumin kalayyarka, kamar lokacin su kamar ya ta'allaka akan cewa lokacin da aka ɗauki azumi to kusan suna hasashen cewa ranar ita ce kusan da za ta zagayo a yi sallah.
Mm.
To wannan yanzu kaga kamar ya saba da haka kenan, inda yanzu kusan za a yi sallah zai kasance za a yi sallah ranar Asabar ne.
Mm. To na
To kuma kaga ba wai an yi ɗauki ba wai an ɗauki azumi ranar Asabar ba ne, an ɗauki azumi zuwa ranar Lahadi. To kenan an samu matsalan ganin watan ne daga farko ne koko daga yanzu ne inda aka samu matsalan ƙirga watan?
To
Har saboda mutane su gane cewa ba wai lallai ba ne kasance cewa a riƙa wani cewa kamar azumin kalayyaka kamar ya zama al'ada cewa wai dole lokacin da aka ɗauki azumi wai shine dole shine lokacin da zai zagayo a riƙa yin babban sallah. Ya kamata a ɗan ƙara fahimtar da mutane akan cewa zai iya canza lokaci zai kasance cewa lokaci ya canza kamar na yanzu na wannan shekarar da zai canza.
Mm. Na'am, mun fahimci tambayar ka Malam Mubarak.
Yawwa.
Mun gode ƙwarai. Karmakallahu, shari'a ta yarda da wannan maganar ta Hausawa azumin kalayya?
To kafin ba shi amsa akan ko shari'a, abin da yake faɗi cewa ba ranar Asabar aka fara azumi ba, kila bai shi ma ya manta da lissafi. An fara azumi ranar Asabar 2 ga watan 4 Asabar shine kuma ranar sallan mu. Kila ya manta da lissafi.
Ƙwarai kuwa.
Na'am.
Abu na biyu shine wannan ƙa'ida ba mutsarida ba ne wanda addini ya ajiye ta.
Na'am.
Abin da ke faruwa watanni biyu da ke tsakanin watan Ramadan da watan Zulhijja, idan ɗaya ya yi 29 ɗaya ya yi 30, to za a samu sallah ranar da aka fara azumi.
Mm. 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 Mm.
Azumin kulayyanku zai zo. Idan dukkan su biyu suka yi 30 ko suka yi 29 tara, misali in dukkan su suka yi 30 30, to za a yi sallah washe garin, misali Lahadi ya kamata sai a yi sallah Lahadi.
Na'am.
Idan kuma suka yi 29 tara, sai zama Juma'a za a yi sallah.
Mm.
Ana da fatan ana fahimta abin da nake faɗi.
Idan sun yi ashirin da tara tara.
Idan watanni biyu, misali watan Shawwal da watan Zulqa'ada, ɗaya yi 29 ɗaya yi 30, to shine azumin kulayyanku zai zo.
Mm. Na'am.
Idan kuma dukkan su biyu suka yi 30 30, to za a yi sallah kafin ranar da aka fara azumi da kwana ɗaya.
Mm. Mm.
Idan suka yi 30 za a yi sallah bayan ranar da aka fara azumi, kamar za a yi sallah Lahadi kenan.
Na'am.
Idan kuma suka yi 29 tara, to za a yi dawo baya kenan, za a yi sallah kamar Juma'a kenan.
Na'am.
Wannan shine, ba wai abu ne wanda yake ya danganci yadda waɗannan watannin suka tafi.
Amma ba ƙa'ida ba ce. Na'am.
Amma kaga yanzu Shawwal ɗinmu ya yi 30, Zulqa'ada ya yi 29, sai ya zama azumin kuɗin layyan ku ranar Asabar aka fara azumi, kuma ranar Asabar ne sallah.
Mm. Na'am.
Eh, na'am.
To Allah ya saka da
Kuma akwai ɗan ma ƙarin bayani.
Amin. Yawwa mala.
Na'am.
Shi yawmu saumikum yawmu nahrikum hadisi ne batil.
Ina yawwa Ya batil hadisi, yawwa.
Imam al-Harawi ya kai cikin al-Masnu'u fi ma'rifati al-hadith al-mawdu'.
Aha. A hadisi al-mawdu'a.
Dan haka hadisi ne wanda yake ba gaskiya ba ne.
Hadisi ne wanda bai inganta ba, ba magana annabi ba ne.
Eh, eh, ƙwarai kuwa.
Eh, na'am. Mhm.
Masha Allah.
To Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Na'am, da wa muke magana?
Barka da ina wa malamai barka da dare.
Na'am, da wa muke magana?
Fauziya daga Sabon Gari.
Na'am, tambayar ki.
To tambaya na ga malam kamar ranar Arfa ɗin nan.
Eh, wanda suke bin a ƙasan waje za a sa muku namban ku taku daban.
Wata addu'a ake na?
Na'am, ci gaba Fauziya, muna jin ki.
Yawwa, wata addu'a ake so mutum ya yi a ranar Arfa?
Akwai ki tambayar ki ita ce shin akwai wata keɓantacciyar addu'a ranar Arfa?
Addu'a yawwa, eh, wanda ake so mutum ya yi ita a ranar Arfa.
To insha Allah malamai za su gaya miki idan akwai. Mun gode ƙwarai. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, da wa muke magana?
Muna magana da Salamatu ne daga Rigasa.
To muna jin ki Salamatu.
Ina wa malamai barka da zuwa.
Na'am.
Malam, ina neman addu'a ne, ina yawan rashin lafiya ne, numfashi na ko da yaushe ina da kamar asma haka. To ina ta magani sai Allah bai sa ni abin nan ba, wani zubin sallah ma a zaune nake.
Na'am.
Ina so malamai da Allah su min addu'a.
Subhanallah. To Allah ya ba da lafiya.
Allah ya mayar da malamai gida lafiya.
Amin amin.
Allah ya saka da alkhairi, Allah ya haɗa mu a falalar.
Amin.
Amin, Allah ya ba da lafiya. Allah ya baki lafiya.
Mun gode, mun gode, ina bara addu'a.
To Allah ya baki lafiya.
Amin, na gode.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam. Malam Abdulrahman, barka da dare, barkan ku da ƙoƙari.
Na'am, da na'am, barka dai, da wa muke magana?
Kuma ana saka masu ba da alkhairi.
Amin amin.
To suna na da amfani daga hayan banki yan shinkafa.
Na'am.
Malam, tambaya da nake so in game da arfa.
Na'am.
Za ka ga wasu sun yarda da arfa, an yi arfa da ranar arfa, sun yarda da ranar arfa ne. To amma ranar sallah ba za su yanka ragunan su sai wasu garin sallah, kuma ba wai ba ragon a hannu ba ne, a kuma ta wacce ta garin suke bantacciya. To malam, haka ya dace da sunna ko dai ya abin yake ne? Tambaya na kenan.
To insha Allah.
Na gode, Allah ta'ala mana malamai gidan lafiya.
To amin amin.
Daga Alhaji amfani.
To mun gode ƙwarai. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Malam Abdurrahman, barka da dare.
Wa alaikum assalam, barka dai.
Yawa, sunana Nasiru Salo Lafiya Adam Mai daga nan kantin yawa nan cikin garin Gasa.
To muna jin ka, Nasiru.
Yawa, tambaya na ita ce malam, me yake kawo cewa za a ga duk wannan watannin ba a rikici malam, za a ga daga zarar watan azumi ya kama ko kuma irin wannan watan ya kama na babban sallah. Za ka ga ana ta rikici, wannan su ce su yau 29 ne, wannan su ce 28 ne ma, wannan su ce kuma 30. Malam, me yake kawo wannan rikice-rikicen ne tsakanin al'umma?
To kana son ka san me ke kawowa?
Eh, ƙwarai kuwa malam.
To insha Allah za mu tambayi malamai. Mun gode.
Malam, na gode.
To mun gode ƙwarai. Assalamu alaikum. Lafiya lau, wa ke magana? Jafar daga Jos. To me tambayar ka, Jafar? Amin amin. Na'am. To malamai za su amsa maka, Malam Jafar. To mun gode ƙwarai, Malam Jafar. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Na'am, da wa muke magana? Hajara daga Jos. Tambayar ki, Hajara.
Ina so ne mana a wayar mana da kai akan wata addu'a ce ake yi ranar hawan Arfa.
Na'am. To insha Allah Hajara, malamai za su amsa miki.
Shi kenan.
To mun gode. Yawwa. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Idan mutum ya bugo ya rage rediyo ko rediyon sa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Da kai da malaman kai na masu barkan ku da dare.
Barka dai, wa ke magana?
Bello Buderi daga nan gaba da alheri kan da kusa hanya Abuja zuwa Kaduna.
To muna jin ka, Bello.
Da Allah ya saka malamai da alheri da kai kanka.
Amin, Malam Bello.
Allah ya saka da alheri. A ni tambayar da zan yi ga baki.
Na'am.
Wai mene yake sa musamman mu ga da muke da addinin musulunci, wanda ke mu muna da giredin wanda yake addini ne. Me yake sa ne mafi yawanci mu da sallah ba mu samun haɗin kai ne, yawanci ba mu bin malamanmu da irin bayanan da suke gaya mana da shugabannin mu, musamman mai girma sarkin musulmi, in an ce an ga wata a ɗauka, in an ce an gani a sha. Za ka samu mafi yawancin mu ma ba mu da ilimin ganin watan, amma kuma ba mu amfani da irin abin da masana suka mana bayani. Menene yake sa haka ne don Allah don Annabi? Na so malamai su man bayani da Allah irin abin da yake sa irin haka na.
To mun gode, Malam Bello.
Fatan Allah mai da ku gida lafiya.
Amin, Malam Bello, mun gode. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam Abdurrahman, kai da malamai ina muku barka da aiki.
Barka dai.
Kana magana da Yakubu Manci ba da kwani.
To Malam Yakubu, muna jin ka. Yakubu Manci, kana tare da mu? Yakubu, layinka ya tsinke. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam.
Barkan ku da aiki, barka da dare.
Barka dai, wa ke magana?
Abdullahi Baba Yusuf.
Na'am.
Abdullahi Baban Saniya.
Abdullahi, muna jin ka.
Nace to ni tambayar.
Abdullahi, layin ka ba shi da kyau. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am.
Malam, barka da dare.
Barka dai, wa ke magana?
Baba Amir Garo yan kifi Rigasa.
To Baba Amir, muna jin ka.
Na ce malam, misali kamar arfan nan. Mutum zai iya addu'a da yaren shi na Hausa?
Na'am, malamai za su amsa maka insha Allah.
To ya na gode, na gode, na tashi lafiya.
To Allah ya sa. Bari mu fara da tambayar da mutane uku suka yi. Tambayar Fauziya da kuma Hajara daga Jos.
Na'am.
Da suke cewa shi ranar Arfa akwai wata keɓantacciyar addu'a. Sai shi kuma Baban Amir da yake cewa mutum zai iya yin addu'a da ya kamata yi a ranar Arfa da yarensa na Hausa.
Na'am, To alhamdulillah, game da addu'a ranar Arfa akwai hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa khairu du'a'i du'a'u yawmi Arafa.
Idan Bahaushe ne.
Wa khairu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fiyayyar addu'a da mutum zai yi a rayuwarsa gaba ɗaya to babu kamar addu'a ranar Arfa. Sannan ya dawo ya ce fiyayyen abin da na faɗa ni da annabawan da suka shuɗe gabanina a ranar Arfa babu kamar la ilaha illallah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir ga Alhaji da wanda yake mazaunin gida.
Na'am. Har shi mazaunin gida shi ma addu'ar da ya kamata Shi ma mazaunin gida abin da ya kamata
Duk cikin addu'a babu addu'a da ta kai wannan. Kwarai kuwa, babu addu'a da ta kai wannan. To amma abin da malamai suke magana akan addu'a, addu'a kala nawa ne? Addu'a ai kala biyu ce. Akwai du'a'u mas'ala, akwai du'a'u ibada. Wannan addu'a da annabi ya ce ita ce fiyayyen addu'a, to cikin wani gida za mu sata? In ka kalle ta zaka ga in aka ce du'a'u mas'ala shine Allah ban gida, ban mota, ban abinci, ban mata, ban kaza. Kaga mas'ala kenan, kana roƙon Allah ya biya maka wata buƙata. Du'a'u ibada shine ka bauta ma Allah kawai dan ka ji gardin ibada, ka samu lada, ka samu aljanna. Wala Allah ba za ka roƙi komai na duniya ba. To idan muka kalli addu'a la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir, mutum baya roƙon Allah komai na duniya. Kaga wannan du'a'u ibada kenan. Kenan sai mu ce abin da annabi yake nufi a nan fiyayyar addu'a a ranar Arfa babu kamar in dai du'a'u ibada ce babu kamar la ilaha illallah. Amma idan muka dawo du'a'u mas'ala, fiyayyen abin da ya kamata mutum ya roƙa a wurin Allah kuma ranar Arfa babu kamar ya roƙi Allah alherin duniya da alherin lahira. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Sannan roƙon Allah alherin duniya shi kuma babu kaman as-salamata wal afiya. Shi kuma a cikin salamata wal afiya babu kaman mutum ya rayu cikin imani da karsashi da annashuwa har ya mutu. Allah subhanahu ta'ala bai jarabce shi da wata jarraba da za ta raba shi da addininsa ba. Alherin lahira babu kamar mutum ya cika ya shiga aljanna, Allah ya tayar da shi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka dai fiyayyar addu'a ta danganta da irin buƙatar kai abin da kake nema. Amma dai annabi ya gaya mana fiyayyar addu'a abin da ake cewa du'a'u mas'ala. Amma wannan baya hana ka roƙi Allah gida, ka roƙi Allah mota, watakila wani da Hausa, da Turanci, da Iyamuranci, da kowane irin da Fillanci ma ba.
Turanci.
Da kowace irin yare, kowane irin yare wannan ya halatta, saboda Allah sami'un qaribun mujibud du'a. Yana kusa da bawansa da kowane irin yare bawa ya ɗaga hannu ya ce Allah biya mun buƙata, Allah ga buƙata ta kaza, Allah yana ji. Jin da yake maka Malam Abdulrahman, da jin da yake ma malam, da kuma jin da yake min, baya hana waɗanda suke waje da waɗanda suke tunanin suke tsaye a filin Arfa a ranan suke ɗaga hannayensu suna roƙon Allah biyan buƙatunsu, Allah gaba ɗaya yana jin kowa. Saboda haka shi yasa wato in mutum yana karanta littafin Ibn al-Qayyim zai ƙara ganin girman Allah. Lokacin da yazo yake magana akan irin wannan a cikin littafin shi Ighathatul Lahfan, zaka yi mamaki irin yadda ya kawo wannan mas'ala, yake cewa yana daga cikin abin da zai nuna maka Allah Allah ne, shine lokacin da bil adamu suka ɗaga hannayensu duka, kowa yana roƙon Allah buƙatarsa da kuma irin yaren da ya iya. Sannan buƙatarka ba ita ce buƙatata ba, amma a lokaci ɗaya Allah yana jin kowa kuma zai biya wa kowa buƙatarsa. To.
Mu dage, babu kamar ranar Arfa. Allah ya ba mu iko.
Amin.
Na'am.
Kan makalla, wasu kan ce idan idi ya haɗe da juma'a ana iya yin ɗaya a bar ɗaya. A yi sallar idi ba tare da an je sallar juma'a ba. Ko kuma a bar sallar idin sai lokacin sallar juma'a ya yi sai a je a yi sallar juma'a. Me malam zai ce kan haka?
Abin da zan ce shine ya inganta kowane mutum ya yi.
Na'am.
Akwai fatoyi na malamai kuma amintattun fatoyi.
Na'am.
Muhaƙiƙai malamai abin da suka ce shine idan idi ya haɗu da juma'a, to mutum zai iya yin idi ya bar juma'a.
Na'am.
Ko kuma ya yi idin ya yi juma'a.
Na'am.
Kaga ya haɗa duka. Ko kuma ya bar idin ya je ya juma'a. Amma fatawa wacce take akwai kuskure a cikinta shine abin da zaka ji wasu suna cewa babu idi ba juma'a.
Na'am.
Wannan fatawar ta saba ma dukkan fatawoyin malamai waɗanda suke muhaqqiqai, waɗanda ake kulawa da zantukansu. Cewa mutum ranan idan idi ya haɗu da juma'a ba za a je idi ba, ba za a yi juma'a ba, to wannan ya saba ma fatawan magabata.
To akan makallahu shari'a ba ta yi la'akari da
Ko kuma masu cewa ba a zahar ba juma'a, kawai shikenan dai ka je idi, kawai shikenan ba za ka yi azahar ba kuma ba za ka yi juma'a ba. Waye ce? Ai ko da aka ce ba juma'a ana nufin wajabcin zuwa juma'a a ranar an samu rangwame. To mutum zai iya tsaya a gida amma ba zai hana, baya hana zai yi azahar.
Tambayar da nake so na yi dama a nan, idan mutum ya je ya yi idi, tunda ya samu fatawa ba taka ba, fatawar da ya samu ta waje cewa in ya yi idi ba zai yi juma'a ba.
Na'am. Na'am. Fatawan wani. Na'am.
Don haka in ya idi sai ya zo ya zaman sa a gida, yana ji ana kiran sallah za a je masallacin juma'a ba zai je ba.
Na'am.
Sannan kuma ba zai tashi a zahar ba.
To ai kaga wannan ya shiga cikin bankaura.
Wannan shine
Shine fatawar da ta kauce ma fatawoyin magabata.
To idan bai je idan ya je ya yi sallar idi, sannan ya ɗaukan ma kansa ba zai je ya sallar juma'a ba, in na fahimci malam, to ya tsaya kuma ya sallah, ya tsaya ya sallar azahar a gida.
Tana da matsala. Shikenan to zai yi sallah azhar saboda salloli biyar ne a kullum.
Ita wannan bata faɗi a kan shi ba.
Eh, kamar matafiyi ne.
Na'am.
Juma'a ba wajiba bace a kansa tare da ijma'in malamai, duk da babu hadisi ingantacce.
Na'am.
Laisa ala musafirin juma'a. To amma kuma bai hana zai yi azhar.
Na'am.
Ko ba haka ba?
Haka ne.
An ce an ɗauke wa matafiyi sallan juma'a. Ma'ana zalika la yusalli dhuhur? La. Zai yi sallan azhar qasran.
Don haka shi ma wannan dan bai dan bai je ya yi juma'a ba, to dole kuma ya azahar.
Shi ma wannan dan bai je juma'a ba kenan azhar kuma tana kansa. Wannan ita ce ka'ida.
Amma shari'a ta ba shi zaɓi.
Shine abin da hankali zai ɗauka, shine abin da yake akwai ma'quliya a ciki.
Na'am. Amma ba tafsirin wasu ba da suke cewa ba azahar ba juma'a tunda an je idi.
Eh, ba wai tafsirin wannan akwai ganganci a ciki gaskiya. Duk wanda ya bi wannan fatawan ya shirya amsar da zai ba Allah.
Kuma ma ai annabi din da ya ba da rangwame sallallahu alaihi wasallama shi ya ce zai yi, wanda ya so ya je ya zauna, amma ni zan yi sallah.
Eh, alaihi salatu wassalam. Eh, zai yi wanda ya so ni zan yi.
To ka kenan in za a ce me al-afdal, me sunna ta kai idi, kai juma'a, ce wanda ya so ya je ya huta ba sai ya dawo ba, amma ni zan yi juma'a.
Al-afdal kai juma'a, kai idi, kai juma'a. Ƙwarai kuwa.
Na'am.
Ƙwarai.
Eh.
To akramakallahu, da idin nan da juma'a duk suna buƙatar wanka. Wanka na ibada. Shi ma wankan in kai guda ya ɗauke ma ɗaya?
A'a, kowanne za ka yi. Ranar idi kenan mun samu wani tagomashi, wanka biyu za mu yi Malam Abdulrahman, ko kuma a ce uku.
Na'am. Na'am.
Eh, akwai wanka na kwalliya na sallah ba, sai kuma wankan ibada da za ka yi.
Na'am. Ibada. Na'am.
Wancan da nake faɗi na kwalliya ba fa dole ba ne, kada wani ya ce na ce wanka uku ne ya ɗauka na zo da sabon bayani.
Eh. Na'am.
A'a, wankan da za ka yi na zuwa idi sunna ce, kuma wankan da za ka yi zuwa juma'a sunna ce, wajen wasu malamai suna ganin wajiba ce.
Kenan wancan na farkon bai ɗauke ma na biyun ba.
Da haka yadda kai wanka ka tafi idi bai ɗauke wanka na biyu ba, ƙwarai da gaske.
Na'am.
Wallahu ta'ala alam.
Allah ya saka da alkhairi.
Na'am.
Akramakallahu, ka da ƙarin bayani ne?
Ah.
To, ga tambayoyinka akramakallahu. Guda biyu, da tambayar Nasir da kuma tambayar Bello. Suna magana wai me ke kawo waɗannan rigingimu ne na saɓanin da musulmai musamman na Najeriya suke samun kansu a duk lokacin da yanayi ko lokaci irin wannan ya zo, ko lokacin ɗaukan watan Ramadana, ko lokacin ajiye shi, ko kuma watan Zulhijja. Me malam zai ce?
To alhamdulillah dai kamar ni a yadda nike kallon abubuwa yanzu dai a watan Zulhijja babu rikici a Najeriya.
Na'am.
Komi ya tafi daidai don ban yi tunani akwai waɗanda ba za su yi sallah a ranar Asabar da za mu yi sallah ba. To kaga wannan rikicin ishi da can ake yin sa.
Yanzu ai babu.
Yanzu alhamdulillah babu shi. Sai dai watan Ramadana akan samu rikici idan aka ce za a cika 30. Ɗan Najeriya bai so ya ji saboda ya saba shekara 50, saboda duk abin da mutum ya saba da shi kamar yaro ne da ya saba shan nono, don da za a riba shi nono ai rikici za a yi da shi sosai fiye da yadda kake tunani. To haka ɗan Najeriya.
Tambaye ka, shekaran ka nawa a Saudiya?
Na'am. Shekara 5 ne a Saudiya.
Shekara 5, ko malam za ka iya tuna a Ramadanin da kai a can guda nawa ne kai 30, guda nawa ne kai 20?
Ina ganin shi a Ramadan guda uku muka yi 30.
Guda biyu kuma Amma kafin ka tafi guda nawa kai 30 a Najeriya?
Guda biyu 29. Ban taɓa yin 30 a Najeriya ba. Ka san Najeriya mun yi shekara 50 tun da na fara azumi.
Na'am.
Ba mu taɓa Sha'aban ɗinmu ya yi 29, Ramadan ma ya yi 29. Wanda da muka yi lissafo shekara 50 da suka wuce ƙasashen duniya, za ka ga 30 ɗinsu ya fi yawa akan 29 tara na Ramadana. Dukka ƙasashen gaba ɗaya. Banda in ka cire Najeriya, kila da Nijar. To
Mu nan 29 shi ya fi yawa.
Duka ma 29 in banda kwanan nan. To shi yasa ake samun turjiya saboda an saba.
Amma Liman bai yi ba shekaru 20 baya?
To ban sani ba, ga malam Dr. Fila ya san ya taɓa yin 29. Shi yasa da an ce za a yi an ce kawai za a fara neman a wata na rajo 29, to kada amma ba wata shakka gobe sallah. To kullum ya kwanaki za ka ga misali da mu za mu dawo daga Sokoto ko daga abun nan, in ranakun washe garin sallah, ranar sallah da ake tunani za a yi sallah, sai ga mutane da yawa sun riga su yanka namomin su cewa gobe sallah, eh, gobe sallah jajibir, ba ruwansu da abin nan. To shi yasa da an ce ma irin wannan cewa za a cika 30, to zai ji hankalinsa ya tashi saboda me yasa. To shi yasa nake ta faɗi abin mamaki mutanen da suke cewa kada mu ce za a cika 30 ko ba za a ga wata ba. Idan muka ce wannan watan za a ga wata, ga yadda za a gansa, za ga tafi ake mana, masha Allah, ai abun. Amma da ce za a yi 30, to za ga mutane ba sa so su ji wannan magana. To sabo ne kawai. To kuma alhamdulillah yadda suke magana yanzu babu wannan rikicin a wajen ɗaukan wato a wannan watan na Zulhijja ɗin nan.
Na'am.
Sai tambayan ɗaya da yake cewa ran wasu su yanka ragunan su na Arafa ko?
Eh, a wannan tambayar wani ne shi kuma Cewa za su yi sallah a ranar Idi, amma sai ya ƙi yanka rago sai washe gari.
Ok, shi ba ya nan ba. Sallah. Na'am. Eh, ina gani lokacin da ake yin ran Idi ranar Arafa shine zai fita Idi a da can kenan.
Na'am.
Ya yi sallah da liman Idi, amma kuma ba zai yanka ba sai washe gari. Saboda yana da itikadi yau ba 10 ga wata ba ne, 9 ga wata. Amma bari ya shi fita yi sallah. Yanzu wannan ya guce. Saboda ka mutane su dinga yi tambaya akan abin da ake kira koren abubuwa da muke fuskanta, ba na baya ba, wancan baya kenan da muka zo muka yi tafiya an gyara wayannan al'amura, alhamdulillah.
Na'am, da muke magana? Wane? Sunusi Dauda Jega daga Kebbi State. Mece ce tambayar ka, Malam Sunusi? Na'am. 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 Na'am.
To,
Dauda. Sunusi Dauda Jega.
Eh, na'am.
Shi yana ganin daga cikin abin da ya kawo rudani
Abin nan. Bin Saudiya da kuma wayoyi cewa Saudi ta fara.
bin Saudiya kuma da rashin wayoyi.
Eh, ba haka ba ne, Saudiya ne ita take bin Najeriya.
Na'am.
Za ka ga ko yanzu Saudiya ne ta dawo daga lissafinta ta bi mu.
Haka a watan Ramadan ita take dawa daga lissafin ta bi mu. Abin da yasa ake gani kamar ana bin Saudiya saboda tana gaba da mu, rana na fara faɗuwa a wurin su, su fara sanarwa kafin mu sanar. Wannan shine. Kuma maganan da yake cewa ƙarfe 2 a sanar an ga wata, babu inda ake wannan a duniya. Duk ƙasashen duniya kafin a yi sallan isha'i ake sanin za a yi azumi gobe ko za a yi sallah. Shi yasa a ranar farko duk ƙasashen musulmai suna yin sallan tarawihi. Mu ne kawai a Najeriya ran farko ba ma yin sallan tarawihi, sai kuma mu yi tarawihi cikin Shawwal. A yi tarawihi yau har ma kila a yi tahajjudi, gobe a tashi a je idi. Duka wannan rashin kula da abin da ya shafi lissafin wata shi ke kawo wa'annan al'amura. Koma baya ne abin da yake magana, ba ci gaba ba ne. Yanzu ne aka samu ci gaba.
Na'am.
Eh, na'am.
To Allah ya saka alkhairi. Akramakallahu, Jafar daga Jos.
Na'am.
Shin shari'a ta yadda mutum ya sayi rago guda ɗaya ya ce a yanka ma mahaifinsa guda biyu?
Eh, me zai hana?
Na'am.
An tambayi a Sheikh Bin Baz irin wannan fatawar, ya ce ƙwarai kuwa mutum zai iya yin layya wa iyayensa guda biyu a raye suke ko a mace. ‘Yan uwansa ko ƙannensa ko ‘ya'yansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi layya da tiƙa-tiƙan raguna guda biyu. Ɗaya ya ce wannan nashi ne da iyalan gidansa, ɗaya kuma ya ce ga al'ummansa. Don haka ma ba za ka iya layya ba, annabi ya yi maka.
Amma ni abin da na fahimci tambayansa, kan mutum ya sayi rago ya ce wannan na mama da baba, ku je ku yi layyaka rago ɗaya, saboda yanayin don ya faɗi yanayin zamani, ya haɗa su su yi rago ɗaya.
Na'am. Shi ma ya halatta. Shi ma ya halatta. Dama ai ya halatta a ƙaramar dabba mutum biyu.
Na'am.
A babbar dabba kamar saniya mutum bakwai, raƙumi mutum bakwai. Shi kenan ai.
Akan ƙaramar dabba mutum biyu nan babu saɓanin malamai?
Dama. Kar ya wuce mutum biyu. Eh, ba kar ya wuce mutum biyu. Wannan dai shine zance wanda ya fi tabbata gaskiya.
Don wasu malamai suna cewa ƙaramar dabba mutum ɗaya.
Eh, ma'ana kai ya wuce na ce, dama ai al'asul mutum ɗaya.
Me malam zai ce akan haka? Na'am.
Kowa ya layya da rago ɗaya. Hada huwa al'asul. To in za a samu to kar su wuce mutum biyu.
To malam, kana magana wajen niyya kenan ko kuwa wajen siye?
Wajen yin wajen yin da ma sayan, mutum biyu za su iya haɗuwa su sayi rago ɗaya. Da kuma niyyan za ka iya ishrakin, wato ma'ana ka tarayyantar da wani, ka sanya shi ya tarayya da kai a cikin ladan.
Amma a wace mazhaba ce za a iya siyan rago ɗaya mutum biyu?
A ba zan iya hararo mazhaba ba kai tsaye yanzu gaskiya. Amma dai na san dai malamai suna ba da fatawan haka ya halatta gaskiya. Sai dai ban sani ba ko malam zai ƙara bayani.
Malam, me za ka ce?
Ni dai ba na abin da na sani kamar mafi yawan fatawan malamai cewa in dai rago ne ba a haɗa kuɗi a siya, sai dai saniya mutum bakwai shine aƙalla za su haɗu kamar yadda ya inganta.
Yawa. Na'am.
Rago kuma kowane mutum mutum ɗaya, sai dai mutum zai iya sa iyalansa a niyya, amma ba a musharaka a kuɗi ba. Wannan shine na gani fatawa da malamai suka yi ba da fatawa.
To idan shi tambayarsa, idan tambayar Ja'far tambaya ce ta cewa zai iya sanya iyayensa guda biyu a kan rago ɗaya da ya sai musu ya yanka musu da sunan da niyyar ya yi musu layya, ya halatta?
Eh, don yadda na fahimce shi ce yanayin yadda wani yanayi na rashi da ake ciki, mutum zai iya sayan rago ya haɗa iyayensa suna da rai guda biyu, ce gashi mama da baba ku je ku yi layya ku biyu, abin da yake tambaya kenan.
Eh, a'a, mun an ka amsa mana wannan cewa ai ba a yi sai dai mutum kowane mutum ɗaya rago ɗaya.
Eh, na'am. Na'am.
To amma tambayar shi ta biyu na ce idan tambayar tana nufin cewa rago ɗaya ya sai musu amma za su yi musharaka wajen niyya ne, wannan ya halatta?
Okay. A ai in dai ya sayi rago sai dai ya ba mama ko baba, to kila baban tun da shi ne miji zai iya cewa ya sa matansa a ciki, ba wai ya ba su su biyu ba a tare, ko kuma shi ya yanka ya sa su ciki.
Yawwa. Kenan ba shi bane Kenan ba shi ba ne Ja'far ɗin zai ce su su haɗu su biyu. Sai dai ya ba ɗaya daga cikinsu, shi kuma ɗayan in ya ga dama ya shigar da ɗaya.
Yawwa, ɗaya daga cikinsu ya ci ya shigar da ɗayan.
Haka ne?
Yawwa haka, ba kaman tun da miji da mata ne ai, tun da mama da baba, to shi baban in aka ba kaga zai sa matansa a cikin iyalansa ne ai, sai ya haɗa su da ciki.
To alhamdulillah. Eh, na'am. Na'am. To Allah ya saka da alkhairi.
Eh, na'am.
Assalamu alaikum. Wannan assalamu alaikum.
Hello, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Barka dai, barkan ku da dare.
Barka dai, wa ke magana?
Suna na Kabiru Muhammad daga nan Kaduna, Kabako Kaduna.
To Malam Kabiru, muna jin ka Malam Kabiru, tambayar ka.
To tambaya na ina son in yi ta ne akan mutanen da suke a northern part of duniya, irin wanda yanzu haka suna ganin rana ne su gaba ɗaya, su ba a dare yanzu.
Ina son malam ya mun ƙarin bayani yadda su ya za su yi maganar ganin wata, shin za su using ɗin neighboring countries ne? Ko ya za su yi?
To malam zai amsa maka.
Domin su yanzu rana ne zalla. Eh,
Malam zai amsa maka insha Allah.
Ya gane me nake nufi.
Eh, zai amsa maka insha Allah. Assalamu alaikum. Na'am, da wa muke magana? Hajara daga Jos. Me ya tambayar ki, Hajara? Hajara, kamar layin ki ya tsinke. Akan maka lawo tambayar Sunusi. Mutanen da suke wani ɓangare na duniya wurin da gaba ɗaya ba sa ganin rana, su ya lissafinsu yake wajen ganin wata?
To malamai sun yi bayani ha kaman za a iya ƙiyasinsa da abin da ya shafi lokuta na sallah. Ce mutanen da suke inda suke babu rana, ba ta faɗuwa ko ba ta Rana ne zalla ko kuma dare ne zalla.
Wato babu zalla.
To su sai su yi ta amfani da lokaci na mutanen da suka fi kusa da su, gari da ya fi kusa da su wanda ake samun rana da kuma dare, sai su yi amfani da wannan.
Dare.
To haka ma abin da ya shafi ƙasashen da kamar yadda faɗa abin da ya shafi ganin wata. Shi yasa za ka ga wasu ƙasashen Turai saboda suna irin wannan yanayin da yawa, wasu za ka ga suna amfani da Morocco, wasu suna amfani da Saudi Arabia, har ma wasu sun rubuto suna so su yi amfani da namu na Najeriya saboda sun bibiya sun ga mu ma muna ƙoƙari wajen bin diddigin wata, saboda yanayin da ya faɗa wasu haka suke ba sa samun dama irin wannan. To suka yi amfani da kirdado da wa'annan wato garuruwa da suke kusa da su.
To Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Na'am Umar, muna jin ka.
Tambayar da nake shi ne kamar wanda ake aka ce za a haɗa raguna guda biyu.
Na'am.
Sai ya ce kamar ba za a haɗa ba gabaki ɗaya da mutanen gida haka.
A'a, to ina jin Umar kai tambaya kuma ta zo daban. Eh, ta zo daban Umar, ina jin bari dai malam zai ƙare maka bayani. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ina wa alaikum salam. Ina wuni?
Lafiya lau, wa ke magana?
Maryam ne daga Abuja.
Maryam daga Abuja, me ce tambayar ki?
Ya Allah, ina tambaya ne akan abin da ya shafi layya.
Na'am.
Da aka ce idan aka shiga kwana 10 nan, idan ba za a yanke farce ba, ba za a aske gashi ba. To malam, idan ya kasance kwana 10 ya zo baka aske gashin kanka ba, kamar namiji kenan bai aski ba, da kuma farce. To da Allah idan aka shiga cikin kwanakin mutum zai iya yi? Shi ne tambaya ta.
To dokta zai amsa miki insha Allah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum salam. Ma ban gama tambaya na ba na ji an yanke waya na ne.
A'a, ba ma yanke mutum.
Ok.
Eh.
Dama ina tambaya ne akan abin da ya shafi layya. An ce miji zai iya sa mace a layyan shi. Jiya nake kana da ɗan uwa, kamar ni ko ina da ɗan uwa nake cewa na sa wani a layya na ɗan uwana. Ko wata ƴar uwa ta layya na yayi.
To malam zai amsa miki insha Allah.
Ok, Allah ya.
Amin amin. Assalamu alaikum. Na'am, da wa muke magana? To muna jin ka Malam Bello.
Da kuma na malam ina da iyaye sun riga mu gidan gaskiya. Ko zan iya sayan rago daidai in musu layya?
To insha Allahu. Eh, to mun gode. Akramakallahu.
Na'am.
Hajara tana maganar cewa idan aka riga aka shiga kwanakin Zulhijja za ta iya yanke farce ko gashi?
Na'am. To alhamdulillah, kafin in ba da amsa akan wannan tambayan, waccan matsalar da aka kawo ta ɗazun, hukuncin mutum ya sayi rago ya layya da shi da wani. To wato ban fahimci tambayar ba, na ɗauka irin kai wato ka sa shi ya tare musharaka Da kai wajen lada.
Yawwa, shi yasa na tambaye ka ai to wace mazhaba ce wannan?
Amma ba wai yauwa, ba wai ban harari tambayan da kyau ba, ban fahimta ba dai sauri na
Haɗa kuɗi ba.
Na'am.
ba da amsa. Gaskiyar lamari babu wanda ya ce haka.
Na'am. Na'am. In dai rago ne mutum ɗaya ne.
Eh, in dai rago ne mutum ɗaya, amma ba laifi ka shigar da duk wanda kake so ka shigar
Mutum ɗaya ne.
Na'am.
ta fuskan Allah shi ma ya bashi lada.
Na'am, ga wata 'yar uwa tana cewa za ta iya siya ta shigar da ɗan uwanta?
To me zai hana?
To alhamdulillah.
Ya halatta. Na'am.
Na'am, to ga tambayar wannan kuma da yake cewa idan mutum ya samu ragon, misali mutum ya sayi rago, zai iya ba su iyayensa matattu wanda ba su da rai?
Na'am. Eh, zai iya mana. Zai iya yi musu.
Na'am.
Eh, a matsayin yayi musu.
Eh, ba lallai sai masu rai ba.
Tunda al'ummar manzala sallallahu akwai waɗanda sun mutu kuma annabi ya ce ya musu layya, kuma akwai rayayyu.
Akwai kuma rayayyu. Na'am. To Allah ya saka alkhairi.
Eh, ƙwarai da gaske.
Assalamu alaikum.
Masha Allah. Sai batun bismillah bismillah kamar.
Eh, ban manta ba za mu dawo. Assalamu alaikum. To batunta na cewa idan aka shiga kwana 10 farko ɗin za a iya yanke farce ko a yanke gashi.
Eh, na'am. Eh, abin da ya tabbata a sunna shine ba a yanke akaifa, ba a yanke gashi, duk wani gashi na jikin mutum.
Mm. Mm.
Manzo Allah sallallahu ya ce idan watan Zulhijja ya bayyana ɗaya ga wata kamar daga yau kenan, kuma ɗayan ku yana son ya yi layya, to kai ya taɓa wani abu daga cikin gashinsa ko farcensa har sai an fita daga cikin waɗannan kwanakin an yi sallah.
Mm. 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 Na'am.
Wannan shine abin da ya tabbata a sunna.
Na'am.
Dan haka sunna ce mai muhimmanci, har ma wasu malamai suna ganin ma wajibi ne duk wanda ya yanke ya saba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Na'am.
Dan haka sunna ce. Bisa kaddara mutum bai yi aski ba har aka shiga, ya dan daure mana.
Mm.
Kwana 10 ai zai iya haƙuri.
To Allah ya saka alkhairi.
Eh.
Amin.
Assalamu alaikum. Na'am. To Malam Tukur muna jin ka.
Ce misali wani lokaci nakan ga akan ɗan sami a ce yau ana da Arfa, da kuma a zo a ce to mu kuma ba za mu iya yin sallah ba. A ce wai in bai zo daidai ba, irin wannan saɓanin ya musulunci ya su malamai su amsa mani.
To Malam Tukur, an yi malamai sun yi magana akan wannan na farko kenan.
Wato to ina ga lokacin bai riga na
Eh, na biyu kuma wannan shekaran ba mu da wannan matsala a Najeriya insha Allah.
To alhamdulillah.
To mun gode ƙwarai Malam Tukur.
Da bayan malamai za su koma gida lafiya.
To Allah ya sa mun gode ƙwarai. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
To malamai, ina muku barkan ku da aiki.
Barka dai, wa ke magana?
Kuna magana da Usman Sautul Kalam da ke cikin garin Rigasa.
To Sautul Kalam, muna jin ka. Mece ce tambayar ka?
To ni dai tambaya na dangane da layya, ana iya yin layya da akuya, tinkiya, raƙuma da saniya? Da fatan za mu tashi lafiya.
Malam Sale, ka ji tambayar shi.
Za a iya yi. Wannan da ya lissafo duka za a iya su da sharaɗi su zama sun cika shekarun da ake buƙata kuma sun kuɓuta daga aibi da wanda ake magana a kai.
Mm.
Na'am.
To Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum. Na'am, da wa muke magana? Bala daga Damaturu. Na'am, mece ce tambayar ka Bala? Eh. To malam
Bai ji tambayan shi ba.
Malam ya ce bai ji tambayar ka ba, ka sake maimaitawa ya ji.
Kamar yadda malam yake akwai ƙasashen da suke da rana, ko kuma wanda ba su da rana ba su da wata.
Na'am. Mm.
Yau wato watan yana canjuwa ne ko kuma rana kaɗai kawai ke canjuwa?
Tambayar shi ƙasashen da suke da rana zalla ko suke da dare zalla me ke kawo haka? Kawai tambayar shi kenan a taƙaice.
A yanayi ne inda suke a duniya.
Na'am.
Ka san kamar yadda duniya take ai. To akwai ɓangaren da ranan in ta faɗi ma ba ta nisa, ba ta misali kamar a Norway in mutum ya je za ka ga zai azumi kusan awa 20 kusan zai yi azumi saboda ranan tun kafin a ta faɗi sai wajen ƙarfe 9 zuwa 10.
Mm. Mm. Mm.
Sannan zuwa ƙarfe 1 2 kuma alfijir ya sake fitowa saboda ba ta nisa a wurinsu yadda inda suke a duniya su saboda yadda rana take tafiya.
Na'am. Na'am.
To kawai wannan shine abun nan ɗin, ba wai wani abu bane, gwargwadon ɓangaren lungun da mutum yake a duniya.
Na'am. To Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum.
Aminu alaikum salam.
Na'am, da wa muke magana?
Aliyu Abdullahi da yake kan nauyi.
Aliyu Abdullahi daga ina?
Daga Lere.
Daga Lere. Bismillah Malam Aliyu.
Na'am. Wato ni tambayar da nake ma malam, shin misali kaman mutum ne da yake kasan waje, iyayen shi kaman na nan Najeriya. To bai da halin misali ko hanyar za a turo musu kuɗi ko sai rago a can, zai iya siya a can ne da niyyar su, ko a dole sai an kawo musu nan?
Iyayen shi suna ƙasan waje.
Shi yana kasan waje misali.
Shi yana ƙasan waje. Iyayen shi na nan Najeriya.
Nan Najeriya.
Eh.
To bai samu damar turo musu ba, kuma shi yana da halin ga ragunan can a can misali zai iya siya a can yanka da niyyar su.
Da niyyar ya yi musu layya a can?
Yawa, eh, haka.
To malamai za su amsa maka insha Allah.
Madalla, tashi lafiya.
To Allah ya sa. Karamakallahu, ka ji tambayar
Eh na'am, ya halatta, saboda manzo Allah sallallahu alaihi yayi layya ya ce wannan na al'ummansa ne, al'umman nan nasa kuma suna ko ina. Ba lallai sai mutum ya ci naman ba.
Na'am.
Eh, yawa.
Sai mutum yana wurin.
Sai kuma yana wurin ba.
Na'am.
Eh, insha Allah.
Akwai ƙarin bayani za ka yi?
A'a.
To, tambayar da malam ya aka yi, malam ya kamata malam ya ƙara bayani don kada wasu su tashi cewa malam ya ce mutane biyu za su yi rago.
Eh, to alhamdulillah, kamar yadda nake ƙoƙarin yin bayani ɗazun, da na ɗauka ana nufin kamar mutane biyu su yi tarayya wajen lada, ma'ana ka yi ishirakin wani.
Eh, a shigo da
Abinda na fara cewa kenan. To sai daga baya sai ban fahimci tambayan ba. Ashe tambayar kamar yadda malam ya buɗa, ashe su suna nufin ku biyu ku haɗu ku sai rago. To gaskiyar lamari a riƙe kuma a fahimta shine mutane biyu ba za su haɗa kuɗi su sai rago ba, mutum ɗaya zai sai rago shi kaɗai ya layya. Amma mutane za ka iya sanya mutum ɗaya zuwa sama da haka a cikin layyanka da nufin Allah ya ba su lada tare da kai, wallahu a'lam.
To akwai uwa da ta ce da Allah a saka ta addu'a, tana fama da ciwon asma. Malam, ai mata addu'a.
To muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala
Kuma ita ma ta sa kanta a cikin wayannan kwanaki masu albarka.
ƙwarai kuwa, sosai.
Na'am.
Ba shakka.
Insha Allah.
Kamar yadda malam ya faɗa, a cikin waɗannan kwanaki masu albarka masu falala, muna tawassuli da kyawawan ayyukanmu, muna tawassuli da ƙoƙarinmu da kuma imaninmu da kuma soyayyarmu ga Allah da manzansa, da kuma wato roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da wannan lokaci da ruwan sama yake sauka ko kuma ya sauka, muna tawassuli Allah subhanahu wa ta'ala wannan baiwarka ce, ka yaye mata damuwarta, ka yaye mata wannan lalura, ka ba ta lafiya da sauran marasa lafiyar mu a gida ko a asibitoci.
Amin. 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 Amin.
Kuma muna tunatar da wannan 'yar uwa kamar yadda malam ya faɗa, ta yi amfani da waɗannan kwanuka masu albarka, ta yi ta roƙon Allah iyaka abin da za ta iya yi, ta yi ta roƙon Allah, Allah subhanahu wa ta'ala ya yaye mata ko Allah ya sauƙaƙa mata.
Amin. Amin.
اللهم صل وسلم وأنعم وأكرم وبارك على عبدك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم رب الناس أذهب البأس واشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما والحمد لله.
آمين.
Amin. Allah saka alkhairi.
Ya saka da alheri.
Wanda yake buƙatar wannan shirin yana iya bibiyan mu a Tafarkin Magabata a ɓangaren shafinmu na Facebook kenan. Sannan kuma akwai sunan YouTube ɗin shine Tafarkin Magabata TV. Sai kuma lambar waya ga wanda yake so a tura masa shi shirin ta abin nan ta WhatsApp, sai amfani da 080 67 44 39 73. Zan maimaita, wanda yake so a tura masa wannan karatu da ma sauran karatuttukan da muka yi a baya, ya yi amfani da 08067443973. Sannan idan mutum yana buƙata kuma a tura masa a Telegram, insha Allahu ta'ala zai iya amfani da adireshinmu na Telegram, wato DITV Dausayin Musulunci. Idan mutum ya je nemo DITV Dausayin Musulunci, zai ga wannan shafin namu, kuma in Allah ya so ya yarda za mu tura masa wannan karatu da ma sauran karatuttukan da suka gabata. Muna ma Allah Maɗaukakin Sarki godiya wanda da yardarsa muka yi wannan zama na awa 2 tare da malumanmu guda biyu.
Waɗanda suka taimaka wajen yi mana wannan karatu, Dr. Muhammad Khamis da kuma Sheikh Saleh Muhammad Yaqub, Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi.
Amin.
Sannan muna godiya ta musamman ga wanda yake sa kuɗinsa don kawo muku wannan shiri a kowace ranar Alhamis kuma a daidai irin wannan lokaci, wato Alhaji Dr. Yahuza Yashi, Allah ta'ala ya saka masa da alkhairi. Sai 'yan uwa da suka tallafa wajen kawo muku wannan shiri ta kowane ɓangare, talabijin da rediyo, da ɗan uwa da yake tahowa kai tsaye don ya yaɗa muku wannan shiri kai tsaye, wato live streaming, ɗan uwa Malam Isaac, gaba ɗaya muna addu'a Allah ta'ala ya saka muku kowa da alkhairi.
Amin.
Wanda ya haɗa mu da ku ɓangaren talabijin shine Charles Random, sai wanda ya haɗa mu da ku ɓangaren rediyo Abubakar MC Arewa. Injiniyoyinmu su ne Injiniya Umar da kuma Injiniya Anas, jami'in shirin Abdul Malik Baba Ahmad. Duk a madadinsu, ni da na shirya shirin na kuma gabatar da shi kamar yadda ya zo, Abdulrahman Bashir Adam, nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa barakatuh. Jazakumullahu khairan.
Alhamdulillah.